أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 2 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 7 ga watan 11, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira dan tsarkin sunayensa. Yau za mu ci muna da cikin wannan Alminzar fi bayani kathirin min al-akhta'i sha'i'a, wato madubi ko mahanga da kurakurai na bayanin kurakurai da yawa da suka watsu cikin al'umma. Yau za mu yi magana akan akhta'ul hafalati wal munasabati, wato kurakurai da ake yi na wajen bukukuwa ko tarurruka da wasu munasabobi na cewa taron kaza ko za a yi taron aure ko taron wani abu dai, yanda ake yin kurakurai a wurin. To mu kan abin mu ma ya wuce ma kuskure, don wani abin ma gaba ɗaya kusan ya canza. Ba da al'adanmu da addininmu duk rusa su muke yanzu idan buki ya tashi. Tun daga kalli irin bukukuwan da ake yanzu, mace ta fito tsirara ta riƙa rungume kuma ko a ta runguma cikin mutane, uwa da uba ba sa jin kunya. Mutum ya ɗauki abu ya sa a bakin abun nan ɗin shi, wai har ma mutum shi kuma wanda za a ce shi ma yana abun nan ɗin musulunci, wai a ce zai birthday ya ɗauko da matan shi da wannan wani sarki fa matan shi guda huɗu na gani an zo an ɗauko shi, kuma shi asalin kujerar da yake ma abun nan kujerar sarkin musulunci ne, amma wai yana birthday matan shi sun zo su huɗu, kowace tana sa hannu ga cake a gaban su za su yanka. Yahudu bizabt, wanda yake kan kujeran almajirin Shehu Usmanu bin Fodiyo, amma wai shi ma yana birthday, ya zo ya zauna da shi da matan shi guda huɗu, duk sun fito da gyale suna ɗora mai, suna a yanka abin nan ba, ana surutun banza ana magana. Wannan shine alamar rushewar mun da muka yi gaba ɗaya. Sarki na wanda asalin kujerar nan ta musulunci ce shi ke bikin birthday, kuma ya shekara 80. Ka duba irin wannan hauka, mutum yana da shekara 80 amma bai da hankali. Wanda an ce sittuna aw saba'una qalla man yujawizuha, 60 ko 70, wanda za su tsallake ta yan kaɗan ne. A cikin at-tazkira fi ahwalil mauta sai da muka yi magana, idan mutum ya kai shekara 40 za a tunatar da shi cewa ka fa shekara 40, kai tanaji. Idan ya ƙara 50 za a ƙara mashi gargaɗi, kai tanaji. Idan ya ƙara 60 a ce to an gama yawa gargaɗi, yanzu duk sadda ka ga an zo kawai lokacin girbi ya yi. Hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan, ku duba 40, qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihim fi ashabil janna wa'da sidqi alladhi kanu yu'adun. Wannan su ne mutanen kirki, wanda ya shekara 40 yayi tunani cewa yanzu ya tuba, ya gode ma Allah, ya roƙi Allah ya shiryar da mai da zuri'ar shi, shi kuma ya dage akan abun nan, shikenan. Amma sai gashi an turo suna birthday da matan shi duka huɗu, kowace ta zo. Wani shi ma sarkin har yana ma rigima kan kujerar, shi ma aka nuno shi, kuma shi har ma yana da wai ilimin addini, shi ma sai gashi shi ma yana birthday, an zo ga diyar shi nan da diyar shi, shi ka ce diyar shi ma abokiyar shi ce. Irin wannan faɗuwa malam ta rashin sanin abin da ya kamata. Wani ma a tuno shi, shi kuma shekara 80 din ma ya je ma yana rawa, ya kwashe nashi iyalin gaba ɗaya ya tafi Ingila, can ne shi zai nashi birthday ɗin, a yayin da wasu na mutuwa saboda 5,000 ko 2,000. Wannan mummunan mummunan abin nan ne. To balle buki, aka tashi buki, duk wanda manya-manyan kibaru shaksiyat yau in dai za su yi aure, shi ɗin kanshi wannan da aka faɗi, da aka nuno akwatuna da aka kawo ma ɗiye shi wai za a yi aure, in ka ga akwatunan sai ka sha mamaki. Wannan kala kala, wannan kala kala, wannan kala kala, wannan kala kala, har da fulawoyi ɗaure kamar coci.
Wannan dai shine. Na'am.
Malam, wannan ma ba komai bane. Wani daga cikinsu fasting ɗin makon, fasting ɗin matan shi suna kwance aka dingi turawa.
To, ka gani wa.
Sunan musuluncin da sunan sarautar da
Allah ya kyauta. To, kada ma a ji daga bakina. Allah ya kyauta. Al-israfu fil bil wala'imi, wai nan wajen walima fa, nan ba wai wajen irin wancan bikin ba. Yace wannan ai wato yadda ake yin ɓanna in za a yi walima. Wa ramyil ma'kulati bi amakinin ghairi nazifa, a ɗauki kayan ciye-ciye a riƙa sa su wurin da ba tsafta, saboda daga nan wasu za su ƙici wai ai ɓanna. Kaji to nan su abincin ma in ɓanna ce ma ana ma magana abin da za a sa dama wurin duk ci za a yi nan za a bashi. Wataƙila dai su da suka shirya sun kwasa su kai gida su ci, ko kuma su ɗauka su mai da abin nan ɗinsu. Abu ne wanda ake sawa ba dan a ci ba, tunda za a zo a yi walima a ce an ci abincin nan, an sa raguna a can wurin, kowa ya je ragunan da a cinye su waɗannan ragunan, kuma za a bari talakawa su zo in an tashi su ci ragunan. Kuma ma ina amfanin waliman da masu wadata ne za a kira waliman? Ai walima asalinta a yi masu a kira in kana da abokai, amma bayan nan kuma a kira talakawa wanda suka daɗe ba su ci nama ba, ba su ci daɗi ba, su ma su ji daɗi ta dalilin wannan, su kuma su yi addu'a Allah ya sa ma ban alkhairi. Amma walimar da za a hana talaka ma zuwa, kuma su su zubar da abinci can su tafi su bashi su tafiya su. Wal mubahatu bil wala'im, da kuma alfahari, irin mutum ya riƙa yin wata walima a ce to sai an yadda tafi ta wani. Shine yanzu bukin, duk bukin da aka yi yanzu nan za a sa shi a midiya a kalla, to masu kuɗi za su kallai sosai, su sa masu shirya masu abu sai an yi gaba da wannan. Ku duba fa yanzu har gida, wai mutum zai gina gida, ya zo ya sai gida ginanne a unguwa kaza, ya ce ita yake so, saboda ya alfahari ya sa gaba ɗaya a zo a rushe gidan nan, ya ce filin yake so, yana so a gina mai gidan da duk unguwa ba mai shi, duk area wurin babu. Akwai wanda ya je ma shi Abuja ya ce a je a kallo, sai da kallo gidan da shi kaɗai ne, ya ce a zo mai irin shi a nan Kaduna, saboda ya zama ba mai shi. To kuma makabarta ita irin ta ɗaya, ka ji masifa. Idan aka kai ka makabarta, radda aka kai ka da kai da leburan gidanka, in ta ɗauro ma sai sun fi sa shi wuri mai kyau. Dan in kai mugu ne dama azzalumi, ba ka ma taimakon mutane, dama can za su kai ka wurin azzalumai. Makabarta yanzu haka ake, Malam Sani, suna ana kai mugu, wallahi masu makabartan nan za su tattara shi su ce a kai su can wajen irin mutanen shi, a kai su sai ga kamar mutanen kirki, mugaye irin shi kenan. Amma mutumin kirki aka ce bawan Allah ne wannan, bawan Allah ne, ku sa shi can wajen. Amma wannan da yake mugu ne, nan Allah zai zaɓen mai, sai an haɗa shi da irin shi mugaye, don ka a sa shi inda zai cutar da bayin Allah, ko sun so su ko ba su so ba. Allah sai ya zaɓen mai wurin da ba zai cutu ba, zai samu albarkar bayin Allah. Don har a makabarta ana cin amfanin kyakkyawan maƙwabtaka, kuma ana shan azaban mummunan maƙwabtaka. Kaga zaɓa masa mugu daidai irin wurin shi, mugu ne shi, riƙa buki da irin waɗannan wa ghairiha. Na biyu, isti'malil aghani wal ma'azif bil alatil mukhtalifa. Wannan kam ai sai dai mu ji kawai karatun. In an zo wurin ai amfani da kayan waƙe-waƙe da bushe-bushe da kaɗe-kaɗe, ba na yi ko ba yi? Amma kala-kala, har ma a ɗauko wasu dinga rawa tsirara, kuma manya na nan zaune, har sai ga wasu da rawani suna naɗe rawani suna dariya a cikin rawani. Kuma ba fa wanda zai ɗauko ɗiye shi ita ta zo ta yi tsirara ta yi rawa a gaban su, ba za su yadda ba. Amma 'ya'yan wasu su su lalace. Bil alati, bil ala, wannan ba bil ala ati mukhtalifa, bil alat alatil mukhtalifa, da kayan kaɗe-kaɗe iri daban-daban. Na uku, iqamatul haflati wal munasabatil muharrama. Bayan ma haka nan ma a riƙa tsayawa ana yin bukukuwa, kun gansu nan, bukukuwa da wasu munasabat al muharrama wanda aka hana, munasaba ta kaza, misali min ayadil miladi, mutum ya ce shi yana bukin haihuwarsa shi, ko bukin shekara, wa idul ummi ko Mother's Day, a ce ana buki saboda shi, wa tifli ko Children Day irin na yara ana buki, wal walidi ko gidan abun nan ɗin iyaye, waɗannan su kuma abun nan ne ranar maza maza mazan jiya. Wa hafalatil ma'atami, sannan da bukukuwa na zaman makoki in an mutu, shine ma'atam, zaman makoki in an mutu a ce a zaune a ce a sha. Wai yanzu fa an bambance, idan masu mutuwa suka ga Wannan an samo tamfolin an sa mai kore da fari, su ce Abuja ne wannan, ɗan Abuja ne wannan, mutuwa ce mai zafi, za a ci a sha sosai wurin, saboda haka ta Abuja ce. In ko aka ga tamfolin haka nan banza, ce tab, wannan ba ta Kaduna ce, wannan ba ta Abuja ba ce, ko wannan unidentified ta wannan ba san ko ta ina ba, don haka ba za a ci a sha ba. Ku duba nan wani fa nan ya zauna nan, Malam Usman ya ce an zo wani bukin, haka ya ce malamin ko an zo wata jana'izan, mata da suka zo suka ga abinci waje-waje wurin da nama da kayan daɗi da abun nan, sai suka kwance kallabi kawai suka yi ta ƙunsa. Kallabi fa, kallabi ɗan kwali, to wasu ma san kallabi ba yi sha, to ɗan kwali kuma lasani suka kwance ɗan kwali suka yi ta ƙunsa a wurin. An gaya mana a nan yau in an yi mutuwa wasu da cokali suke zuwa da yaji da magi, maza kenan suna yawo da cokali a cikin aljihunsu, wai za akwai mutuwa mai zafi. Ba mai zafi ta mutumin ya mutu ana jin haushi ba, mai zafi za a ci abinci wurin sosai, saboda haka yi su sa cokali a aljihu. Wani da ya gani sai kira dan uwan shi ya ce ga mu a layi kaza fa an yi jana yau, an yi mutuwa mai zafi, saboda haka taho kawai, akwai abinci akwai ruwan gora. Da aka yi su zo nan wurin kwana 3 ma ba su tashi ba, sai an yi kwana 7 ma ana ta yi. Kaga mutane an yi mutuwa ne fa, maimakon ma asalan fa cewa aka yi waɗanda aka yi ma mutuwa su za a fa dafa abinci a kawo masu. To wai mutane sai su je su taru a gidan da aka yi an ma mutuwa yanzu sai ka fara tunani yadda za ka sayo buhunan shinkafa ka aje. Amma mutuwa da wacce za ka ji, da mutuwa ko da buhun shinkafa da za ka sayo da ruwan sha, za a kira ka in kana cikin family, to ku taho fa yanzu, to ya za a yi a zo a zauna a tunanin abincin da mutane za su ci. Sai kun sayo buhunan shinkafa, sai kun sayo ruwan gora, sai kun sayo kayan waɗannan shaye-shayen da za a zauna, saboda za a zauna a kwana 3 ana ɗirka abinci a wurin kawai, ba mutane su ta dariya su suna latsa wayoyi, wasu na zaman jana'iza. Sai wani ya zo ya ce to ayi salati, a ce ana addu'a, ana addu'a, ana addu'a, ayi addu'a. Bayan an gama addu'an nan kuma wani yana ganin wata ta fito ya ce wannan ba matar wane ba ce, a ce matar wane ce, oh mutuwa, ka gan su har da su a gidan mutuwa. Shi ma in ya zo gulma, cin nama, wane ne, wani har tashi zai yi magana ya tari matan wani ya ce bari ya je ya anshi namban wane, dama yana so ya samu namban shi, bai da namban. Sannu hajiya, sannu da zuwa, to ya muka ji da haƙuri, ya mai gidan, dama ko na yi misin namban shi, da Allah ya anshi namba. Ko shi in ya taho a tashi a ce oh kaga su wane, mutuwa manya, yau wane ne a jana'iza, shi da bai so ma ya ji labarin an mutu, amma ka gan shi nan yau, tana nan zuwa kan kowa. To ka san tana zuwa kanka ne kake maganan banza, kake cin naman mutane kuma a wurin jana'iza. Haka fa ake zaman, wai zaman makoki. Wane ne ya ce a yi zaman gaba ɗaya? Babu shi. Daga makabarta in an sa mutum a kabari har ka samu ka yi ma 'yan uwan shi ta'aziyya, an kai ka makabarta tare da shi, an mai sallah, an maka, an mai sallah tare da shi, ka gama bashi haƙoƙin duk da ake so a bashi, daga nan kai gidanka, an gama. An gama maganar mutuwa. Shi ma kuma shi ne ya fi mashi sauƙi. In baka samu ba ne, baka samu wanda za ka yi, ko baka samu wanda za ka yi mai sallah ba, baka samu ba, baka yi mai sallah ba, baka yi mai abin nan ba, sai ka tsaya ka ga ƴan uwan shi dan kai masa ta'aziyya, wannan shikenan, daga nan kai gidanka. Amma a zo a dawo a zauna a yi jungun jungun, a yi ta cin abinci, a fito da shimfiɗu, a je a ɗauko shimfiɗu a aje, a yi ta cin abinci a wurin nan. Wannan abu ne kawai wanda muka ƙirƙira ma kanmu. To sai a yi ta yi. Wannan na ce abun nan ne. Na? Wa alaikum salam.
Fara bugu da ƙari, bayan an dawo dukkan titi ta shiga gidan sai an gaisuwa da gidan.
Kowa sai ya shiga ai. Daga nan ma ya musu sata. Nan su matan suka ce da aka zo wata da mijinsu ya mutu, kafin a je makabarta a dawo, sai da aka kwashe wasu kayansa aka ɓoye, domin an fara sace kayan. Wallahi kafin a kai shi makabarta a dawo, an fara kwashe kayan ɗakin su, an fara masu sata. Sai da dole aka kulle ɗakin, aka ce su fita daga ɗakunan su, su koma wasu ɗaki na musamman, domin an fara masu sata, ana ta kwashe masu kaya. Kafin fa a je makabarta a dawo, wanda suke wannan rige-rigen su leƙa su tafi gidan mutuwan sun fara masu sata. So haka dole aka ce dole fa su kulle ɗakunan su, su fita daga wurin. Shi ma kuma a nemi ɗakin shi a garkame da makullai sababbi, saboda wasu suna ta shiga suna ɗiba kaya, kamar kai ka ce ana wawa su, shi ya mutu. Wai mutum ko kallon shi inda ya tafin ba a yi, mu muna nan ko? To haka dai ake yi da idul um da wane ne da ga sunan bukukuwa da na ma'atam, in an mutu a zo zaman makoki a yi zanne a yi ta yi, a yi ta wai kuka, ƙarya ake, gulma dai, zaman gulma, ba mai kuka. Kawai mutane na zaune kawai suna ta shagali, su ci su sha, su ci su sha, a ta fito da abinci ana raba, mutane na ta ci suna surutun banza.
Sannan kuma ga matsala wal ikhtilat fil hafalati, ga cuɗanya da ake yi maza da mata, tunda mata na zuwa, maza na zuwa. A sauke waɗannan mata, a ɗauko matan manya a zuwa a sauke. Ana saukewa kowa ya ƙura ido, matan waye wannan, wane ne, wane ne? Wani ya ce, oh, jiya ba yau ba, kaga matan nan ba, na san sadda aka yi aurenta da in ka ganta yadda take ji da kanta, amma ka ga yanzu duba tsufa, oh tsufa, tsufa ya kama ta, gulma ba iri ba irin wanda babu. To wannan shine zaman makoki, zaman ƙarya dai. Fil hafalati wa ghairiha wa izharul mahasini. Sannan kuma mata kana ganin za su je irin wannan wurin ba su yi kwalliya ba? Duk buki in dai an ce ma buki ne za a yi na fati ne ko na gayya ko na wani abu, mata fa ba sa yarda su fita wurin nan ba su yi kwalliya ba. Wata sai ta ɗaura zanen da mijin ma ya mance da shi, bai san shi ba ma. Da asibiti da wurin buki su kan mata ba su yadda su je wannan wurin ba su yi kwalliya ba. Wata ta daɗe ba ta yi kwalliya ba, amma radda za ta asibiti ko radda za ta gidan buki sai ta yi kwalliyar da kai kanka in ka ganta sai ka ruɗe. Ita ce kau. Shi yasa yaro ma shi ma ya sani, da ya ga maman shi ta yi irin wannan kwalliyar malam sai kama ta ya rirriƙe ya ce wallahi za ni, ni ma za ni, sai na je. A ce a menene? To ya ga ta sa sababbin zannuwan da bai taba gani ba, shi bai taba ganin ta yi kyau haka ba, ya ga ta yi kyau yau. Da can ta zama wata buska ma a cikin gida, amma yau ya ga ta rangada kwalliya, ta yi wanka, ta ɗauko sabon zane ta sa hijabi ma sai da ta ruga da gudu kan dutsen abin nan ta goge shi dan kar ta sa mai nannaɗe nannaɗe ta sa. Yaro na ganin haka sai ya wub da ita ya tafke ta ya fara kwalla kuka. Ana ta wayo a bashi wurin yan uwan shi ya ce ina ai sai da je. Me ya gani? Ya ce a to ya ga ta yi kwalliya, ta sa sabon zane, da shi bai santa da sabon zane ba. Kai kanka in ba ya sa ba da za ka ganta a ƙofar gida sai ka wuce ta wuce baka gane ta ba, saboda yau ta rangada wata irin kwalliya saboda za a gidan buki ko za ta asibiti. Amma wata rana sai ga wani ya zo yana kuka, wallahi tallahi malam an ƙwace man mata a asibiti, daga zuwa asibiti likita ya ƙwace ta. Na ce to ya aka iya ce oho, shi wallahi bai sani ba, ya bi su ya je ya gan su gashi nan ya dai an dai ƙwace mai mata. Wajen awa guda hakkun ne na sai da ya zafi yanayin man bayani yadda aka yi an ƙwace mai mata daga zuwa asibiti. Ta min mahasin wa izharil mahasini minan nisa amama rijal, da yadda ake bayyana kyawawan mata su yi kwalliya su zo gaban maza ba sa jin komi a irin wannan bukukuwan. Yanzu kai bikin aure da ake yi banda ma fa kwalliyan fa wasu tsirara tsirara fa suke fitowa. Ƙawayen amaryan su je su yi wata irin shiga irin ta amaryan su fiffitar da jiki ko ina su zo su jero iri ɗaya kuma sannan su yi ta rawa gaban mutane. Ga manyan mutane wai fa a faɗin mutane suna zazzaune a kan tebur, su kuma sun hau saman wani babban dandamali yadda kowa zai gansu, kuma suna ta tiƙa rawa a wurin, ba su jin kunyan kowa, ana yi masu kiɗi suna rawa. Kuma wannan ita ce za ka ɗauko wata ran ita kuma ta zama uwar 'ya'yanka. Wace irin uwa ka ɗauko dama? Ba za a gane kuma illar wannan ba sai an tsufa. Duk rashin mutuncin da mace za ta yi ba zai dame ta ba yanzu, amma radda ta tsufa aka maido mata da shi ta bututu ta gani, za ta yi kuka ran nan kuma ba zai gogu ba. Duk abin da aka sa shi cikin bututun nan ya kai awa 24 ba zai gogu ba. Sai wata rana kin tsufa ba haƙori, kin damalmale, sannan a turo maki a ce ga abin da kika yi nan da shekara 40 da suka wuce, kina so a ƙara maimaita maki ne ki gani? Sai ki gani. Sannan kin yi jikoki, kin yi kowa, a ce yanzu wannan mama ce, a ce ita ce tsinan nan tuntuni, in kuma ta mutu abin ya bi ta har kabari. A nan fa na gaya maku wani matashi ya je ya rijista, ana ya rijista akan a riƙa nuno masa phonography kullun da daddare, sai ya riƙa tura ma abokan shi. Bayan da a tura ma abokan shi, shi kuma sai ya mutu tun bai ci shekara 1 ba, shi kuma ya subscription na shekara 5. To yanzu aka zo aka ce abokan shi da suka ga irin abin da ake nunowa muninsa, shi kuma ya mutu, suka ce ka yanzu wasu san cewa gaskiyan magana wannan abun fa shi fa duk abin da aka nuna yana samun commission. To bari su san yadda za a yi su taimake shi a cire shi mana daga cikin wannan abu a daina turowa. Aka tura wa mutane ana so a cire shi, suka ce akwai wani code da aka bashi, to a turo wannan code din da shine za a iya cire shi. In kau ba a ga wannan code din ba, ba yadda za su iya cire shi, saboda suna da millions of people da suke cikin abun. Saboda haka ba za su iya gane number shi ba, da wannan number ne ake iya blocking din shi. Da haka tunda in an gano number, in ba gano number ba kuma sai dai su bari sai an yi shekara 5, in ya kare to zai tsaya da kanshi tunda ba ƙara renewing subscription ba. Shikenan, ba yadda za su yi da shi, dole su bar shi shekara 5 ya ta cin azabar wannan abun. To yanzu da abin kirki ne fa, Ɗazu fa nan muka yi magana cewa ko a cikin littafi ko a takarda, idan ka rubuta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai mai salati a ciki, to wannan salatin matuƙar yana nan a littafin nan bai goge ba, zai dinga isa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma mala'iku za su dinga yi ma kai ma addu'a saboda wannan, har sai ranan da ya goge a wannan littafin. To kamar haka ne shi ma wancan na banza ya fito. Wa hadhihi al-akhta, ay wa hadhihi al-akhta wal munkarat marra tafsirul kalami alaiha. Shi yasa nan ba sai mun daɗe ba, waɗannan kurakurai da ake magana, magana ta riga ta gabata a kansu, an yi magana a kansu da yawa. Sannan wa adillatuha fi mawadi' mukhtalifa, da hujjoji a wurare daban-daban, min hadhihi risala, anan baya mun karanta su ko. Wa kulluha mimma kathura fi'luhu wa intashar, kuma wannan dukansu yana daga cikin abin da aikata shi ya yawaita kuma ya yadu. Wa qallahu almuslimina almunkarati wal ma'asi, muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ya kare musulmi daga waɗannan miyagun ayyuka da waɗannan miyagun sabo. Wa bassarahum bidinihim, muna roƙon Allah ya fahimtar da musulmai addinin su. Sannan wa razaqahum tawbatan nasuha, muna roƙon Allah ya azurta su da tuba ta gaskiya, su tuba daga wannan mummunan ɓanna. Kada mutum ya mutu akan wannan mummunan hali. Allah ka tsare mu. Na biyar, al'aklu wa shurbi bima fihi dhahabun wa fidda. Yana daga cikin abin da ake yi a irin waɗannan miyagun bukukuwan, a ci abinci ko a sha ruwa a cikin kofin zinariya ko kofin azurfa, duk saboda a burge mutane a ce ba kaman su. Saboda aka sai a samu ƙananan kofuna na zinariya, a samu ƙananan kofi na azurfa, ana shan abinci a ciki, maza su sha, mata su sha. Wa hadha la yahillu, wannan ko bai halatta ba, lima rawahu Huzaifa radiyallahu an, saboda abinda imam wannan abu abun nan Huzaifa radiyallahu anhu ya ruwaito, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce: la tashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal fidda, kada ku ci ko ku sha a cikin kore ko masakai na zinariya ko na azurfa. Wala ta'kulu fi sahafiha, kada ku ci a cikin farantai na zinariya ko na azurfa. In kuka ci nan kun ja kanku matsala. Muttafaqun alayhi. Wa rawa Muslim fi sahihihi an Ummi Salama qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce: man shariba fi ina'in min dhahabin aw fidda, duk wanda ya sha ruwa cikin kofi na zinariya ko kofi na azurfa, fa inna ma yujarjiru fi batnihi naran min jahannam, to yana kwankwada ma cikinsa ne, shine yujarjir, yana kwankwada ne, yana kwankwada ma cikinsa ne wuta daga wutar jahannama. Idan mutum ya sha ruwa cikin kofin zinariya ko cikin kofin azurfa, to wannan ruwan ya koma wata irin wuta ta jahannama ce yake kwankwada ma cikinsa. Allah ka tsare mu. Fa hadhihi al-ahadithu dalla ala tahrimi shurbi, wannan hadisai suna nuni akan haramcin sha, awil akli fi ina'i dhahabi wal fidda, a cikin kofi ko faranti na zinariya ko na azurfa. Wa kadhalika kullu ma kana min aniyati mataliyan bi ahdihima, hakanan duk wanda aka yi ya zama gold plated, shine mataliyan, wanda aka yi mai ruwan da ruwan zinarin aka zuba aka nannade shi ko aka yi mai wani abu, aw shurbi a na wannan bi adihima. Wa yadkhulu fil aniya as-suhun wal mil'aqa, duk wannan ya hada shi kan shi farantin da cokula ne, wal ka'as da kofuna, wa kullu ma yustakhdamu fil akli aw shurbi, duk dai abin da ake amfani da shi wajen cin abinci ko sha, tanawulan aw istimalan, mutum ya amfani da shi ko a bashi ciki ko shi ya aiki da shi, duka dai in mutum ya shi abinci ya ci a ciki ko ya aiki da shi, duk haram ne. Wannan shi yasa aka ce mace ya halatta ta sa silk ko ta sa alharini ko ta yi wani abu, amma ba za ta yi abin da za su iya yin musharaka da mijinta da shi ba. Na haka ba za ta iya yin filo ba, ba za ta iya yin kofi ba, don wata rana zai iya samu ya kwanta akan filon ko ya tarar da ita tana shan shayi ya kurɓa shi ma a cikin kofin da take sha da shi da zinariya ko na abu. Shi yasa aka hana ta. Amma inda ajiya za ta yi dan kwalliyar ta kawai, tana iya ajiya, sai dai ta riƙa fitan mai da zakka kuma. Shine rigiman. Na shida, ittikhazu suhuf wa ghairiha mimma fihi dhikrullahi wa rasulihi safaran lil akli wa shurbi. Sifran, a ɗauki a ce a samu wani takadda ko wani abu wanda yake akwai sunan Allah a kan shi, ko jaridu, takadda, sufu, ittikhadhu suf, a ɗauki wasu takaddu wanda ake na jaridu, wa ghairihima, ko wani abu, Mimma fihi wato dhikrullahi wa rasulihi, wanda yake akwai wato abun nan sunan Allah ko sunan manzon Allah, a ɗauke shi sifran lil akli wa shurbi, a sanya shi kamar ya zama shimfiɗa wajen da za a sa shi ko a ƙunshi abu ciki ko a sa wani abun nan a ciki, kawai a riƙa ɗorawa, ana ɗora abinci a kai, ga sunan Allah ko ga sunan manzon Allah a ciki, a ɗauka a sa shi. Wannan bai halatta ba. Ya fito ko? Saboda haka abun nan ne. Wa hadha min al munkarati shaya, wannan yana daga cikin abubuwa da suka watsu a yau, wallati tasahala nasu fiha jiddan, wanda mutane sun yi sako-sako da shi. Wal mu'minu mu'azzimu li sha'airillahi wa li hurumatillahi, shi mumini ko mumina na gaskiya sukan girmama abubuwan da suka shafi wato duk wani abu na sunan Allah ko sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba da muke magana Bishrul Hafi, ai bismillah ce ya gani anyar a kwata, ya ɗauko ta ya goge, ya sa ta cikin aljihu. Sannan yana da dirhami 2 su kaɗai ya mallaka, ya je sai turare designer ya feffesa masu, sannan mai da cikin aljihu. Ya ji ko ana cewa da daddare, ya albishirin wanda ya ga sunanmu a wurin da zai wulaƙanta, ya girmama sunan ne ya ɗauke shi, za mu ɗaga ka a duniya kuma za mu ɗaga ka a lahira ta dalilin wannan abin da kai. To ya wanda ya wulaƙanta? Mai yu'azzim sha'air Allah, wanda duk ya girmama abubuwan bauta na Allah, fa innaha min taqwal qulub, wanda yana daga cikin alaman jin tsoron Allah. Wa qal wa man yu'azzim hurumatillah, wanda duk ya girmama abubuwa na Allah tabaraka wa ta'ala na addini na daraja, fa huwa khairul lahu inda rabbih. Saboda haka wannan ne. Saboda haka wasufu almustamila ala alayati, na aka jaridu wanda aka tattara su, wanda suke akwai sunan Allah a jiki, wa asma'illahi jalla wa ala wa nahwi dhalika, matlubun ihtiramuha, dole ne a girmama su, ba a shimfiɗa su a zauna, ba a naɗa nama da su. Shi yasa masu sana'a irin waɗannan su lura da takardun da suke abun nan. Inda mutum zai so ya riƙa sayan farar takarda kamar irin wannan ɗin nan wanda aka ko karanga wadda babu komai a jiki, ya riƙa kunsa abin da zai kukkunsa a ciki saboda ya kuɓuta. Domin wani lokaci ma kai in ka iya karatu kaga ba sunan Allah da Turanci ko ba sunan Allah da Larabci ko kuma da Turan abin nan ba, ai akwai wanda ake rubuta kuma da yaren da baka iya ba. In aka yi wani yaren fa, aka juya abin da wani yaren da baka ji, za su rubuta sunan Allah, baka san haka suke ce ma Allah ba su. Ka duba fa yanzu Inyamurin zai ce Allah Chineke yake cewa ko? To Chineke, in kaga Chineke ka san Allah ne ake nufi? Ga inda ne ya ce soko. To soko, in kaga soko kai ba sai ka ce soko ba ne can ciyawa shi ko soko ko ya kuke cewa soko, soko ko? To in kaga soko yanzu a takarda za ka gane Allah ka rubuta. Kaga soko ya za ka gane? Malam Sani, yanzu kaga soko a takarda me za ka ce su wa aka nufi?
Ban san ma'anar shi ba.
To amma kaga Allah kenan fa da nufanci. In Inyamuri ne Chineke. Chineke.
Kuma da koda da yaren da zai gane ba lokacin da zai karanta.
Yaushe zai karance ta? To in ya ga Chineke ma, in ba yanzu ana wannan magana ba, dan kaga Chineke sai ka ce Allah ake nufi a takarda ya ce Chineke. To ko ya ce soko. Yarbawa su ya suke cewa ol ol eh Oluwa.
Suna cewa Olo, suna cewa Olu a
Kaji kawai fa ba su abin su ji akwai fa su, akwai su fa nan kakka balo dole zaka gani akwai. Eh, ya ke cewa Olo ba. To yanzu wannan ka gan shi a rubuce ka gane kai dan alan guburo, kai da kuke alan guburo ya kuke cewa? Eh, kai akwai naku. Kun riga mu me? Kun riga mu sanin can? Alan guburo yana magana fa. Ai kai alan guburo. Eh, amma dai akwai wani abin da kuke faɗi ba za ka yadda ka faɗi ba ne. Eh, to Fulani fa su ma da nasu. To in juwa in ba su gana ba, in ba su gana ba za su faɗe shi, ba sai sun ce Allah ba. Akwai yadda babu Fulani ne. To kaji ko kaji Jamirawo. To kai yanzu ka ga wannan ya kai gani an rubuta shi da takarda, sai sun ga dama ne suke cewa Allah. In ba su ga dama ba za su faɗi Allah a cikin magana ba ka gane Allah suka ce ba. Yanzu an ce Jamirawo cikin abun nan, ya za ka gane Allah ake nufi in ba ka jin Fulatanci? To ka gani, to auna, to ka gani Malam Sani ba dan gado ne, ya za ya mutum ya gane wannan?
To kaga duk abin da aka rubuta da wannan, in dai akwai rubutu, shi yasa wasu suka ce in kana so ka zauna lafiya, duk abin da kaga akwai rubutu ciki ka girmama wannan abu, domin in ka wulaƙanta shi ko ka shimfiɗa shi ka zauna ko ka tattaka shi, kana iya tattaka sunan Allah a ciki baka sani ba. Kana iya zuwa da takarda mai rubutu ka goge bayan gida a bayi, baka san duk ka goge da sunan Allah da sunan Annabi ba. Tunda kowane yadda ka ga sunan Allah nan za su faɗi baka gane ba, kuma a ciki akwai yadda suke faɗin Annabi kuma ba dole shi ma ka gane ba, duka an rubuta a ciki. Ka zo ka ɗaɗɗauka ka damalmala. Ka sai wanda babu rubutu a jiki, kada son banzan mutum ya ja mai masifa. Har riguna nan sai da aka gaya mana nan da muka karanta wani littafi, ya ce ko riga ce mai rubutu, banda illar da za ta yi in ka shiga cikin masallaci da ita, to za ta yi illar da in ba a yi sa'a ba ka ɗauki wani sha'air na kafirai ka riƙa ratayawa, domin wasu za su ce su bautar rana suke, amma da Chinese aka rubuta. Wasu ce masoniya ne su, da yaransu suka kai. Baka iya karatun Chinese ba, baka iya karatun India ba, baka iya karatun yan Portuguese ba, su kai waɗannan abun nan ba. Wanda ka iya watakila Turanci kawai ka iya, ko Turancin wani in yi girma aka rubuta wani rubutun aka kai aka dawo, mutum bai gane ma'ana abin da suke nufi. To sai ka ɗauka ka rataya. Saboda haka da ka rataya kamar kayan mubayi'a ne. Sannan kuma in ka shiga cikin sallah, kana gaba wani na bayan ka, shaidan sai ya sa shi kawai sai ba inda zai riƙa karanta sai wannan rubutun. Ƙarshen ta da an kabbarta sallah kawai sai kalli rubutun nan, sai ya karance shi duka. Ka yi dalilin ɗauke masa hankali a sallah. To ko ta ina an fita ne? To ka gani, to ka ji. Kuma har da wanda ya ce abun nan ba, ko kwanaki da na ga wani na mai, kuma Allah ya sa ma ya sani, da na gan shi ya sa rigan Beckham, kawai na ce mashi ka, amma wannan mutumin ka ya ce wallahi ya sani man cewa ai kuma yana da rigunan ma da yawa. Na ce ka ji abin da aka ce mutumin nan fa ya ce an tambaye shi duk duniya shi wa yake so, ya ce matar shi da ɗan shi. To duk duniya wa yake ki, ya ce musulunci da musulmi. Aka ce kai baka ganin akwai wasu musulmi da ke son ka saboda ƙwallon da kake? Ya ce shi inda ya san musulmi zai so shi in ya buga ƙwallo da bai buga ƙwallo ba. Amma 'ya'yan musulmi su kuma suna son shi, suna yawo da rigar shi. Sai ka ga musulmi a gaban ka yana sallah da Beckham, ko a Maka kana iya ganin wani da T-shirt ɗin shi Beckham ne a jikinta ya rubuta. Shi kuma ga abin da ya ce, inda da yadda zai karar da musulmin duniya ma da ya karar da su shi. Amma kuma kun ji wannan faci bayan da muka yi yana da yawa. Ko mutum ya sai wata riga da jesi a jiki, yan arnan nan su akwai fa wanda hashi har sadaka ya ma wani dan ƙwallo, ya sai nama wai yayi walima, wai da ya ji an ce matar shi ta haihu, shi ya taya shi murna. Wani kuma ya azumi wai saboda wasu yan ƙwallo su ci nasara. Wani ya je ya ce wai in aka kira sunan dan ƙwallon da yake so kawai ya ba mai shayi 30,000, kowa ya zo ya sha shayi a fasa mai da kwai uku kyauta, albarkacin wancan dan ƙwallon da yana wata duniya shi bai san ma yana yi ba. To da sadaka da a ce Allah ya taimaka ma da ya je ya zuba 30,000 ɗin shi a can, ko ya taimaki tsohon shi. Yanzu mutum ya taso da sassafe yana a wannan irin zamanin nan da ake shan zafi, yana mahaifinka da sassafe ba a je ko ina ba, kawai ka je da safe gaishe shi, ka zaro 30,000, ka ce ɗauki 20,000 ya ba mama 10,000, kana ganin ran nan ba sai sun wuni ma addu'a ba. To amma sai ɗauka je ya yi wai sadaka, wai yan wai duk wanda ya faɗi wannan abun ya ci shayi da kwai kyauta. Kuma in ta ɗauro uban shi ma bai sha shayi da kwan ba a ranar. Ku duba irin wannan haukan fa. Wasu fa na taɓa ganin su an buga ƙwallo, mun je bypass mun yi karatu ranar wata Laraba mun taso. Malam an tashi da ƙwallon nan kawai na ga mutane na ta wanka cikin kwata, suna ta birgima a cikin kwata, wai murna suke yi fatin su ya ci ƙwallo. Birgima a kwata kamar yawwa fa, kamar aladu. Wallahi malam sana ka suka ta birgima a kwata. Ni na ce ma faɗa ake, aka ce a yan ƙwallo ne ke murna wai fatin su ya ci suke birgima a kwata saboda jin daɗi. Mahaukata kawai. Mu dai in muka tashi murna ba mu ma san yadda ake murna ba. Wasu sojoji ne suka gama a nan unguwan, suka gama sojoji aka ja kai graduation aka dawo, da aka zo murna kawai sai suka je bakin rafi suka yi ta wuntsula a cikin kwata suna wanka cikin rafin can. Wanda duk ya zo kawai tadda su, ina su ana ce ga sunan ciki suna murna, shi ma sai ya wuntsula. Na ce shikenan ayi graduating mahaukata. To wanda za su yi ta birgima cikin kwata, wai sun gama abun nan sun fito, wannan murna ita ce murnan da za yi ma Allah. Kai ka ce jaha, Ita kuma an yi amfanin gona, an gama, an samu amfani da kyau, an yi komi, sai a ce to ku zo manoma ku yi rawa, ku yi kalankuwa, ku gode. Da wannan ake gode ma Allah. A zo a yi ta rawa ana iskanci, ko an yi kalankuwa an gode. To yanzu gashi na an hana abun. Malam, abin da muke yi ba daidai ba ne, abubuwa da yawa masu nan. Saboda haka in dai an ga waɗannan rubutu akwai sunayen Allah a jiki, wa nahwi zalika matlubun ihtiramuhu. Saboda haka wannan abu ne wanda yake ana so a girmama shi, wa ta'zimuha wa saunuha anil imtihani, kar a kare su daga wulakantawa, ta'ziman lillahi wa li ayati wa asma'ihi, da su girmama Allah da sunayen shi da ayoyinsa. Wa imtihanuha wa saunuha anil imtihani ta'ziman lillah, a kare su, a kiyaye su, ba a wulaƙanta su, yana daga cikin girmama Allah, wa li ayatihi, da ayoyinsa, wa li asma'ihi, da sunayensa. Wamtihanuha, wato sanya wannan kuma wulaƙanta su, bi ja'ali sufil mushtamila ala shay'in min dhalika sufran, a ce a sanya su su zama kaman shimfiɗa, ana sa su ana cin abinci kaman yadda ake sa fata a da. La yahillu wa la yajuzu, bai halatta ba a sanya shi su zama su ne sufuran, abin shimfiɗa, ko akan dining table ne akwai sunan Allah ko akwai wani abu sunan manzon Allah, bai kamata a riƙa sashi ana ɗora ana cin abinci ba. Wannan mummunan ɓanna ne. Ya fito ko? Sai kashi na biyu, a khata'ul libas, kurakurai da muke yi wajen sa kaya. Shi kanshi kaya, ana yin kaya waɗanda suke bai kamata ba. A musulunci muna da tsari, mazanmu da matanmu akwai kayan da muke iya sawa su yi daidai da shari'a ko wanda ba su daidai ba. Awwalan malabisun rijal, ga maganan maza, kayan maza. Za a fara daga ɓangaren maza kenan. Babban kuskure da maza ke yi wajen kaya shine al-isbalu bi thawbi ko aw al-mishlah aw sarawil, shine jan abun nan, mutum ya sanya rigarsa tana jan ƙasa, ko sarki ne shi, ko waziri ne, ko bafade ne, su sa kayan su, ba a ce kala kala kaza za su sa da abun nan, amma dai a abun nan kayan da shari'a ta ce musulmi ya sa, namiji, ko waɗanne iri ne, kasu wuce idanun sawu, shine limit, kasu wuce idanun sawu. Daga idanun sawu abin da yayo sama duk zai iya sa kaya su tsaya nan, sai dai kuma kas su je inda zai za su buɗe gwiwa kuma. Ya fito? Idan zuwa ƙasa ne iyakar kas su wuce idanun sawu. Idan suka riƙa ɗagewa, yana yin sama da su, yana yin sama da su, yana yin sama da su, to kuma inda za su tsaya kuma kas su bayyana shi, iya gwiwa. Ya fito? Da haka in mutum ya sa gajeren wando wanda ya zo ya rufe gwiwa, dan bai je kwamri ba ko bai je idan ba matsala, amma ko ya sa shi ɗagagge, to ɗagewan katta kai inda take fito da gwiwa. Ya fito ko? In kuma ya sa shi ya yi ƙasa, to shi kuma kada ya kai shi inda zai wuce idanun sawu. Daga nan duk ya tsaya inda ya ga dama, da riga ne, da wando ne, da dogon wando, da kowane wando mutum zai sa, kowace riga zai sa, ko zane zai ɗaura, ko wando ne zai sa, ko miye, ƙa'ida shi kada ya wuce idanun sawu. Sannan kuma a ƙa'ida shi in yayo sama kada ya buɗe gwiwa. Ya fito? Dan gwiwa al'aura ce, da abin da ya shafi cibiya na namiji duk al'aura ne nan. Ita ko mace ko ina al'aura ce ita. Namiji har Annabi sallallahu alaihi wasallam can baya, in ba ku manta ba, wani ya tambaye shi game da cinya, ya ce cinyarka in ba yadda za ka yi ba, to kar kowa ya ganta sai bisa larura, sai dai wanda ya halatta mace ta ga ta namijinta ko miji ya ga ta ba ta shi, wannan ba matsala. Amma in ba haka nan ba, irin yadda muke yi a gida, mutum waye ce 'ya'yan shi ne, ya zo ya sanya gajeren wando, ya zo ya aje cinya kaba kaba a cikin gida, wai 'ya'yan shi ne duka. Laifi ne su ga wannan cinyan taka, haram ne. Kai ma kuma ba za ka riƙa ganin na 'ya'yanka mata ko 'ya'yanka maza ba su zauna cikin gida da cinyoyi waje, su yi zaman su cewa ai duk gidansu ne. Kai ka ce 'ya'yanka ne, su su ce ai baba ne. Ko ɗiyarka ce mace, akwai inda shari'a ta yadda ka gani ba matsala, akwai inda shari'a ta ce kada ka gani sai da larura, ba ta da lafiya ko tana da ciwo a wurin, tana buƙata a yi mata magani ko kuma wani abu. Amma in ba haka ba, ka cewa ɗiyarka ce ta zauna cikin gida da gajeren wando tana zaune, in magana ce ɗiyarka ce, in ta tashi da gajeren wandon nan ko har ya ga farjin ta mutum yana gani, wai kuma ya ce ɗiyar shi ce. Haka ya kamata? Ko ita uwa ta sa kayan a haka nan tana zamanta, yaranta na ganin komi, in magana ta ce 'ya'yanta ne. Ba duk musulunci ba ne wannan. Akwai inda ba a so mutum ya gani sai mata da miji kawai su za su iya ganin wannan, amma duk wanda ba su ba ta cewa ɗana ne ko.
Ko shi ya ce maman shi ne ko ya ce baban shi ne, dole a tsare wannan. Ko mutum yana wanki ya fito, har fa gidan haya wani lokaci ana iya zama matan mutum ga matan wannan ga matan wannan, ita matan wata ta fito da kamun ƙirji ko da rigar bacci ta yawo cikin gida, ko shi mijin kawai ya sa gajeren wando ya zo tsakar gida ya ce ko yana wanke mota ko yana wanke mashin, ya zaman shi tsakar gida da matan mutane a cikin gida, ya zo ya sa gajeren wando. In an magana ya ce shi ba fa da matar shi a cikin gidan. To dan da matarka an ce matarka ta matar wani kuma ta ganka, ko kai ka ga matar wani, wannan maguzanci sunan shi, ba daidai ba ne. Na ko ya sa malin malin ba komai a jikin shi, to daidai ne? Ku duba fa irin wannan wawancin, wani ma har masallaci ba zai je haka. Ko mutum ya sa wando, ya san wandon nan share-share, ya kawo ta jallabiya ya sha. Yanzu ko a masallaci ko da yau asuban nan ka duba, sai ka ga wani ya je ya sanyo riga ita kadai, in ya tashi rigar ta shige cikin duwawun shi, sai yayi haka ya jawo ta waje. Daidai ne haka a masallaci? Wani yana tashi dama rigan za ta tashi kawai, tunda ita kadai ce ba wando, yana samun wata jallabiya sai ya sanyo ta kisa wando, ya taho sabal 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 kawai cikin masallaci. Yana yunkurawa aka yi sujada aka tashi, rigar ne ta samu rabin duwawun shi ciki, kwarin duwawun nan ta shige a ciki. In ya tashi sai ya sa hannu ya jawo ta ya fito da ita. Wannan abin kunya ne. Bai kamata ba da mace da namiji ya sa kayan da za a riƙa ganin tsagin al'aurarsa, tsagi tun daga baya har gaba, a riƙa ganin tsagin duwawunsa ko a riƙa ganin tsagin abin nan al'aurarsa in mace ce. Tamam, mace fa sai ta samu wani wando mai abin nan ta sa ta ja shi haka, in ta wuce banda duwawunta komi, duk komi nata ana gani. Wanda hajimu na jikinta kanshi an ce ta sa kayan da ba za a riƙa ganin alaman jikinta in yana motsi ba, ba za a ga hajimu na jikin ba, a gane kaurin hannunta ko kaurin jikinta ko kaurin mamanta ko wani abu game, duk ta lulluɓe shi ta sa cikin kaya mai faɗi. Amma sai ta sa t-shirt, wata ya ta sa t-shirt ta sa wando. Yanzu ku kalli hanyar unguwar da safe, mata fa za su sa su sa wando, su sa wando matsatse, su ɗauko ɗan hijabi su ɗora, su ta tibir tibir a titi wai suna motsa jiki. Wani kuma ɗan iskar hadda shi da matar shi, za ga su jere suna ta yi. To ba iskanci ba ne wannan? Mutum ya fito da matar shi kawai ta sa matsatsen wando da t-shirt a ciki, sannan su bi titi suna ta tafiya wai suna motsa jiki. Ko yau na gani, in dai za ka bi wurin Asabar da Lahadi ka zauna cikin masallaci ka fito an jima, in ka gangara can gaba wajen in ka wuce dialogue ka ga ka wannan taron da suke wurin nan, abun nan kare bai ci. Matan aure da 'yan mata da waye sun mai da wurin nan ya zama wani dandalin shaidanci. Da sassafe sallah asuba ana gama za ka ga mutane sun fito sun zo sun taru nan wurin. In ka ga wasu matan irin shigar da suka yi, sai dai ka runza ido saboda kada kai ta kallon haram. Kuma fa musulmai ne, koko daga sabuwar tasha suke zuwa. Wallahi za a je a gaban Allah. Allah baya wasa, ba wasa da Allah. A sa dokoki a ce ga tsari, mutane su fito wai saboda abun nan ne. Dole ne sai an fito an yi wannan. Mace ta sa wani, to balle kuma ka tafi Murtala Square, dama nan ne wurin manya ma sunan Murtala Square. Ita wannan dandali ce na musamman, amma gyara masu wurin su ji daɗin yi sosai yanzu. ₦1000 shiga ko? To ka gani duk wanda ya je su ita gwamnatin nan ko ina kawai hanyar samun kuɗi ne. In ma za a bugi gawa ta zama kuɗi yanzu suna iya bubbuge gawa ta zama kuɗi. In dai wannan gwamnatin ta wannan jihar ce, wallahi ko gawa yanzu aka gane ana bugunta ta zama kuɗi, sai sun daina kai mutane makabarta, sai sun bubbuge ta ta zama kuɗi tukun sannan su kai ta. To ba haka ba ne? To samun kuɗi suke so, ko ta ina su zai su samu kuɗi, ko ta ina su zai su samu kuɗi. Saboda aka su samu kuɗi ina ne? Saboda aka waɗannan abubuwan ga su nan. Wa hadha manhi abun nan ba ai awi sarawil ko wando, bi ma'ana italatiha ila asfal min alka'abaini, ma'ana mutum ya tsawaita ta har ta zo ƙasa da idanun sawu. Wa hadha manhiyun an, wannan hananne ne. Wa huwa mimma kathura inda nasi ay tawaqqin, a wannan ba tawaqqin wala khawfil ithmi. Wannan shine abin da mutane duna tawaqqin, shine abin da yawaita mutane suna ta yi yanzu, ba su jin tsoron Allah, ba sa taka tsantsan, wala khawfil ithmi, ba sa jin tsoron zunubi. Wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ko ya ce ma asfala minal ka'abaini minal izari fa fin nar. Duk abin da ya wuce idanun sawu na wando ko na tufafi na riga ko na gyauto, mutum ya sa gyauto To duk abin da ya wuce idanun sawu na gyauto, to wannan sauran wuta, yana wuta. To wani kuma sai ya koma ya ce, to ai wannan ma gyauto aka ce, don haka ba wando aka ce manzon Allah. To ma ai tufidul umum duka, ko mi kasa in dai na tufafi ne kasa ka ɗaura ko kasa wanda duk ya wuce idanun sawu, to kawai duk ɗaya ne, ko wando ne ko zanen ne ko wane ne. Tunda wani shi sai ya ce ai wando aka ce, don haka yara in sun sa wando ko wasu sun sa wando ya wuce idanun sawu, su ce ai wannan wando ne. To ma ɗin ai tufidul umum. Fa in kana ay kana al-isbal ay wa jarru al-izari khuyala fa huwa a'zam. In kauma ya zama na da mutum ya sa shi ɗin ya ja ƙasa ko ya wuce idanun sawu, yayi ne saboda girman kai, dan ya nuna isa, ya tattaka shi ya nuna isa. Yanzu yara da suke sa suna tattaka wandon su a ƙasa, ba isa ta sa ba? Baka ga har tafiyar su ma canza take ba? Ai isa ta sa, takama ce suke yi ko? To zunubin ya fi girma. Walidha kana jaza'uhu anna Allah yanzuru ilayhi. Dan haka wanda yayi wannan, shi sakamakon shi a lahira Allah ko kallon shi bai yi. To ka duba yadda ake riguna, a yi rigunan sarakuna ko a yi rigunan wasu masu unguwanni ko masu wani abu, rigunan sun fi ƙarfin a ce abin nan ne, abin da ke ƙasa ba ɗan kaɗan ba. Kama rawa Ibnu Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: la yanzuru Allahu yawmal qiyamati ila man jarra thawbahu khuyala. Allah tabaraka wa ta'ala ba zai yi dubi ba ga duk wanda ya ja tufafinsa ƙasa saboda takama da jiji da kai, to Allah ko kallon shi ba zai ba ranar kiyama. In ko Allah bai kalli mutum ba, mutum ya shiga uku. Muttafaqun alaihi. Wa fi lafzin li Muslim: man jarra idharahu, wanda duk ya ja gyautarsa a ƙasa ko rigarsa, la yuridu bidhalika illa li mukhila, ba abin da yake nufi wannan sai dan ya nuna takama, ya ji shi wane ne, fa inna Allah la yanzuru ilaihi yawmal qiyama, to Allah ko kallon shi ba zai ranar kiyama. Fal isbalu la yajuzu, dan haka mutum ya ja kaya ƙasa bai halatta. Wa ma'al makhilati a'zamu jaza'an, in ko mutum ma ya hada da takama ta sa saboda girman kai a ce shi wane ne, to abin ya fi girma. Wa anil Mughirah bin Shu'bah qala: ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wato manzon Allah ya ce, ra'aitu, na ga manzon Allah, akhadha bi hujzati Sufyan bin Abi Sahlin, ya ce ya ga manzon Allah wata rana ya damƙe madaurin wandon wani da ake ce masa Sufyan bin Abi Sahlin. Fa qala: ya Sufyan, sai ya ce masa, ya Sufyan, la tasbul izaraka, kada ka yadda ka riƙa jan tufafinka a abun nan ya wuce idon kafa. Fa inna Allah la yuhibbul musbilina, Allah baya son waɗanda suke son suke jan wandon su ƙasa, suna sa tufafin su ya ja ƙasa, Allah bai son su. Ku duba kuma Umar dan Khattab, muna magana daga cikin manaqib nashi, har fa ya zo zai mutu, an ji masa, an tabbatar masa da mutuwa zai yi. Cikin ana shiga ana faɗi masa kyawawan maganganu, ana yi masa addu'a, ana cewa ai kai ba matsala, ka gama insha Allah. Ya ce ku dai faɗi abin da za ku faɗi, mu dai mun dogara ga Allah kawai. Lau ya waili kai tona na ma dai da gaske ne abin da ake faɗi, ina jin tsoro. Ya ce da dai a ce yau kawai ya zama kifafan, ba na bi ba a bi na. Aka ce haka ne. Ya ce kai, Abdullahi dan Abbas ya shigo ya ce mai kakkada mu ya amiral mu'minin, ka yi imani da manzon Allah, ka taimake shi, ka yi kaza, manzon Allah ya mutu ya yarda da ku, ya bakku a yardaddunsa, ya yi ma bishara da aljanna, ya yi ma kaza. Ya ce ta kai dai kayi jama'a ku dai almagharuru man gharartumuhu, ruɗaɗɗe shine wanda kuka ruɗa. Ya waili ya laita ummi lam talidni, kai tona ina ma da mama na bata haife ni ba. To fa ana haka wani yaro ya shigo ya faɗi masa maganganu masu daɗi irin wannan. Da yaron ya juya kawai ya fita, sai Amirul Muminin ya kalle a wannan halin ya ce a dawo da shi. Aka dawo da shi, ya ce ya yaro, ka ɗage kayanka su daina jan ƙasa. Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba zai kalli duk wanda tufafinsa suke jan ƙasa ba ranar kiyama. Wannan zai sa ma tsoron Allah in ba sa jan ƙasa, sannan kuma zai sa tufafin naka ba za su lalace da wuri ba, ba kai almubazzaranci ba. Sannan ya ƙara kwantar da kansa. Ku duba wanda zai mutu yanzu, inda wannan abun ba muhimmi ba ne zai tsaya ya magana akan shi? To akan me mutum yana namiji zai je wuce wannan? Wani fa jallabiya ce zai sako da asuba, ka ganta tana jan ƙasa, ya sauka cikin masallaci ta rufe ƙafafun shi gaba ɗaya kamar mace. Wani aka yi mai magana sai ya ce haka ta zo daga Makka, in ya yanke ta za ta lalace. To kar ta lalace, kai ka lalace.
Akwai wata jallabiyar da za a zo da ita daga Makka a ce telolin Najeriya ba sa iya datse ta su maida ta daidai tsawonka. Su kansu wani telan ya ɗinka ma rigar jallabiya a nan, ba sai ka kasa gane ma daga inda ta zo ba. So nawa ake ɗinka kaya daga nan wurin, mutane su ce daga Dubai suka zo, mutum ya zuba kuɗi sosai, su kuma su sa gora su maka mai. Da sun ɗinka su a nan kasuwar bacci, suka lulluɓe su a leda, aka kawo na can, ba kai saka bambance su ba. Sai dai su da suka san abin su gane. Amma kai a matsayin wai za a sai dama, aka ɗauki wannan rige aka samu teloli, akwai teloli haziƙai matuƙa a nan garin da wasu garuruwa, in suka yi ma ɗinki ba kai saka ce ba daga waje aka kawo shi ba. Kawai matsalar suka ba su yi shekara 30. To ba na aka yi maganan tela da aka ba ɗinki ba, ya ce amma aka yi gardama, ya ce shekara 32 kenan da aka ba shi ɗinkin. Ba kuna akwai tela a nan garin yanzu da aka ba shi ɗinki shekara 32. Kuma da aka zo aka je, mai kayan ya zo da tsiya, ya zo ran ne ya ce, "Kai, gaskiya kayi haƙuri tun da dai aka yi wannan shekarun." Ya ce, "Yau fa shekara 30 kenan." Ya ce, "A shekara 32 ne, amma tun da ka zo yau na ɗinka riga biyu, ka zauna zuwa yamma ka dawo, insha Allah zan ɗinka wando biyu. Kaga ka samu riga biyu da wando biyu, sauran kuma sai ila masha Allah, wataƙila sai sannan ka mutu." To yanzu yadin da ya shekara 32 a wurin tela, yanzu kana ma son shi? An daina yayin shi, ko kuma ya ruɓe da ka sa ya yage. Kaga wannan irin telan kuma saboda ɗinkin shi ne. Su Alhaji Haruna yau bai nan, ya ce shi yana mai a cikin wata 6 dai shi, saboda shi suna shiri, to yana mai a wata 6. In ya kai babban riga ana mai a wata 6 shi, saboda suna shiri. Amma tela ne mashahurin ɗinki ya iya, kuma mashahuri ya tsiya ya iya. Tunda wani soja an ce ya zo ya ba shi riga guda guda 40 da riguna da abun nan ba, da ya ƙi ya zo kuma sadda za a yi ɗinkin, saboda ya ɗinkin, saboda kada ya ce akwai matsalar wuta, aka so mai janareto, aka so mai sabon keken ɗinki. Aka yi lissafi tun wancan lokacin nawa kuɗin ɗinki, 300,000, aka cire aka damƙa mai, ga kuɗi, ga janareto, ga abun nan, ga kuɗin ɗinki, ga sabon keke, duk sadda sai ya ɗinki. Amma da aka tafi sai da aka yi shekara 2 ba bai ko ɗaya ba. To shi da yake soja ne, ya ce, "To ko za ka gatsiye sojoji yau?" Sai ya zo da pickup kawai ya sa aka kwasai da shi da ɗinkin da keken da janareto, aka kai shi bariki, sai da ya gama ya dawo. Abincin dare da rana a bashi, amma sai ya gama ɗinkin nan. To kaji ta to ɗinki yake kamar an sassaƙa shi a jikinka. To saboda haka ya iya ɗinki sosai, amma fa ya iya tsiya. Tunda wanda yake mutunci da su sosai, su yake mawa a cikin wata 6. Eh, kai ma ka san shi ashe. Yau wato kaji ko manya yake mawa, su ko manya sun iya. To kayan ba bai dame su ba, dama za su ɗinka ne su bar shi nan. Amma dai ni duk yadda nake son kaya in ya shekara 30, to kai a shekara 30 ma awon ka bai canza ba? A shekara 30 a ce har yanzu ma'aunin da ya gwada ka iri ɗaya ne shekara 30? Eh, a yanzu nan to kun dai ji yana nan telan, wanda ke so ya kai mai ɗinki a tambayo mai adres ɗin shi. Na biyu, irtida'ul malabis dayyiqa wa shaffaf wa shafa. Sai kuma matsala ta biyu, mutum ya riƙa sanya kaya matsatsu, ko namiji ne. Kun ga yanzu wasu maza da gangan fa mutum zai yanki yadi, wai namiji ne, sai je shi ma wai ai mai wani wai fitted. Sai ga namiji kawai da tafiya duwawu na mutsul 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 mutsul. To me ya kai duwawu namiji burgu da duwawu in ba dan daudu ba? Ka je an matse ma kaya, an matse su, dole in kana tafiya sai an riƙa ganin duwawunka na haka, kana namiji. Haka fa matasa ke yin wannan kaya. Wani in ya tashi rigai kanta sai ya ja ta sosai sannan ta wuce duwawun shi da tsiya. An matse shi, kuma yadin nan fa da yawa ya saya, amma wai fitted ne. A matse mai hannu, a matse mai duwawu, a matse mai nan wurin, ka gani duk dole jikin shi ko ina sai ya fito, wai fitted. To ina ruwan namiji da fitted? Fitted ɗinka fa a namiji zunzurutu, in dai akwai kuɗi, haba malam, magana ta ƙare. Eh, ni fitted me fitted? To ita kuma mace ba mu kawo kansu ba. Ko kuma shaffafa, ko mutum ya sa kaya shara-shara, ana ganin alaman ko ina nashi, ba daidai ba ne.
Shi yasa maza ko an sa riga wadda ba ta da abun nan, aka ce sai ka sa singlet a ciki saboda kada ta riƙa nuna alama abun nan ɗinka. Tamma mutum ya sa shaffafa, ga ba ta da kauri, ga tana nuna duk jikin mutum, kuma koko matsatse. Wani fa yanzu a sallah in ya zo ya tabbatar kayan ba su kai ƙasa ba, duk sanda zai ruku'u ko sujada sai ya ja wannan sama, saboda in ba haka ba in kana bayan sai dai ga duwawun shi kawai sun fito. Koko ga ya sa wani wando kwaba kwaba kwaba, na saman ya janye shi, na ƙasan shi ma yana ƙoƙari ya buɗo baya, saboda haka ana tahiya yana ƙoƙarin ja ya rufe haka, ya ja ya rufe, ya ja ya rufe. To me yasa ka sa shi haka ne? Kuma al'aura mughallaza fa zai buɗe, domin lokacin da kake sallah har ya zama da duburarka na fitowa, ramin duburan nan na fitowa, babban illa ce a sallah. Fa in kanat tashuffu anil aura, idan ya kasance tana fitar da al'aura waje, au tasifu, kun gani, hajamar sau'a, ko tana nuna kaurin al'auran mutum. Mutum ya sa wando ko ya sa ƙaramar riga, idan ka zo ka kalli wajen gaban shi sai ka ga kafafunsa har al'aurar shi tana nuna inda al'aurar shi ta tsaya ko al'aurar shi ta kwanta. Ba daidai ba ne a namiji wannan shigar. Kuma wata rana fa zai iya yiwuwa a samu matsala, saboda lokacin da namiji ke jin fitsari ko sadda ya ga wani abu ko ya tuno da wani abu, a galabiya al'aurar shi fa takan miƙe. Idan kana cikin kayan ka, wa ya sani? Amma in ka sa riga, ka sa wata riga, in ba ya sa'a ba ta zo ta miƙe cikin mutane ko cikin abun nan ne, zaka ji kunya. Yana daga cikin hikima ta Allah fa, ita kanta al'auran mu ba irin ta mata bace. To amma Allah da taimakon shi da ikon shi sai yayi mana ita yadda ba ta miƙewa sai da dalili. To in kana jin fitsari tana iya ta miƙe ko baka shirya ba, kamar yadda in sha'awa ta zo tana miƙewa. To sai ka sa kaya ƙarami, in ta miƙe cikin mutane ya za ka yi? Yanzu kai da za ta miƙe ka tau cikin mutane kai haka, ya kaga yadda za ka yi cikin jama'a? Sai ka kasa shiga ko ina, kuma a ganka a ruga. Sutura ba ƙaramin abu ba ne Allah ya mana, mu tsare mutuncin mu, mu yi makan mu abun nan. Ni ban ga abin da mutum ke nema ba a wannan, yanda zai sa tufafin da in har da al'aurar shi za ta miƙe sai ya ji kunya cikin mutane. Kuma sau nawa wani zai gamu da kai in kai wata shigan mara kyau ya ce maka zo mu je ka raka ni nan, ka kalli kanka, ka kalli kayan da ka sa, ka ce gaskiya ba zan iya zuwa haka ba, bari sai ka je ka shiryo. To ya ka gani inda yanzu mutuwa ce ta kama ka ba? Kuma kai ka sani dai a ɗabi'a mu irin ta nan wurin, duk wanda mutuwa ta haɗari ta kama shi, aka zo a gan shi da shiga kaya irin namu, abin da zai fara zuwa mutane musulmi, aka gan shi da shiga da kwandalelan kai da riga ƴar ƙarama ta buɗe shi ma watakila sai rigan gashi nan da abin nan ɗin shi, farkon abin da zai fara zuwa a ce to muna jin waɗannan dai su ba musulmai ba ne. Ko da ba kwaikwayon Yahudu a cikin abun, daraja abun nan ɗinmu ba haka ba ne. Ku duba wannan garin aka yi rigima wata rana, aka ce musulmai sun fi yawa, kafirai suka ce su suka fi yawa. Aka ce meye dalili? Suka ce a je a girga a gari, duk wanda aka gani ba hula yana yau da kwandalelan kai nasu ne. To ya kaga za a yi dan su ba sa sha'awar kayanmu, ba sa sha'awar shiganmu. Har a makarantu nan da aka zo sai da aka yi rigima a nan jihar saboda uniform. Aka ce to rigima a warware ta, musulmi su mata su sa dogon riga da dogon wando da hijabi, shine uniform ɗin musulmai 'yan makaranta. Su kuma waɗancan su sa siket da riga. Suka ce to sun yarda. Sannan rigima har faɗa aka yi a nan garin. Aka ce to ga abin da aka yi. Sai aka koma mu musulman mu muke kwaikwayon, muka koma siket ɗin, muka daina. Su ko ba su yadda su sa wando, su sa doguwar riga da hijabi. Sannan masu private school gaba ɗaya suka ce ba za su yarda da wannan ba, su na arna za su riƙa yi. Mu kuma muka kwashi 'ya'yanmu muka kai wurin saboda dolanci. Kaddara ma yaran mu na makarantar, ba sai a PTA ba, a zo a ce to shikenan mu yanzu dole yaran mu su sa uniform irin wanda ma aka yi approved a jiha a matsayin su na musulmai. To amma da yake gwangwanaye ake magana da su, su ba ruwansu. Da su ne aka ce musu haka ba za su yadda ba. Saboda haka gashi nan masu nuna jiki, masu tasiful hajama sau'a, wanda suke nuna kauri ko alaman al'aura wa nahwi dhalika, fa yajibu tarkuha, wajibi ne mu ba irin wannan. Yaqulu Allah ta'ala ya bani adama, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ku yan Adam, qad anzalna alaikum libasan, ya ce mun saukan maku da kaya, mun ba ku kaya, yuwari sau'atikum ay wa risha, yana kare maku al'aurarku, sannan yana sa maku ku kwalliya, ya rufe maku al'aura komi. Fa in lam takun takshifu al'aura, in ko ba ta nuna al'aura, wala tasifuha, ba ta nuna al'aura, ba ta buɗe ta ba, kuma ba a ganin alama al'aura nan, fala haraja fiha walau kana dayyiqa, ba matsala ko ta matsu.
Illa idza kana fiha mushabahatu albisatil kafirin. To kun ji kuma, sai dai kuma in ya kasance a lokacin an kwaikwayi kayan kafirai, to kuma akwai matsala. To duk waɗannan kayan da ake saba su ba irin nasu ba ne. In ɗinka kaya kai taguwa da wando misali, yan dogaye, ai akwai waɗanda ake yanzu matasan ke yi yanzu, sai su yi su, su ba su yi tsawo can can ba, amma dai dogayen kaya ne wanda yake abun nan ne, kamar yanzu irin wanda wannan ya sa. Tashi mu tsaye mu gani, kar ku ɗaukai fa. Yawwa, kaga yanzu wannan ai kaga ba doguwar riga ba ce asalin, maimakon sa shirt ko maimakon sa wannan a matsayinsa na wannan, yanzu in ya sa wannan a matashi yadda yake haka, wannan akwai wani aibi a ciki? Ba su matse shi ba, ba su yi wani abun nan ba, kuma ba su yi mai tsawo yadda zai ce ya ji shi kamar ya yi shigar dattijai ba. Kuma wannan kamar haka yanzu matashi ne ya sa wannan, ina matsala? Kaga ba su ma ko ya kuka gani sun matse shi? Ba su matse shi ba. Gashi ya sa, kuma duk da haka ya sa hula. Yanzu da ya haka bai kyau ba? To me matsala? Kuma gashi ba su matse shi ba, kuma ba su yi zankala zankalan da zai ce to yanzu sun yi mai kamar yayi da yaji, tunda ai ita samartaka wani abu ne kamar wani ciwo ne, lokacin da mutum yake cikin ta sai ta jin dole sai yayi ta sannan ya ji daɗi. To amma tunda bata zama aibi ba, bata aibanta komai ba, yanzu wannan dan ka gamu da shi ka ce wani wuri, ala sabilil misal, ka ce ya raka ka wani wuri, dan wannan zai ce sai ya koma ya cire wasu kaya? A matsayinsa irin wannan kayan ko ina zai iya zuwa da abin shi a haka, kuma an gan shi a haka an san matashi ne. To kaga irin wannan. To amma kaga wannan ai yayi kama da namu ko? To amma ka gani yanzu in na tada wani nan ba zai so ya tashi ba. Ba ga sunan da yawa ina gani ba. Ko inda yanzu aka ce ya tashi har da wani roɗi roɗin wannan riga. Eh, ko in ce ka tashi ka ji. Ka ji ko? Ya ce a'a. So daga ɗan uwanka ce da leƙowa ka ta. Ya ce kai kaka tada shi ka jawo mu. Ina ga kuma sarki ce za zai ce sai ya ba sa a tafi da kai Katsina. Ina ganin wani sarki ne yanzu, sarki ne can, in ce to ku ɗaukai sai kun tafi da shi Katsina yau tun da ya yi wannan aikin. A ƙyale ka ko? Ya ce a ƙyale shi. To ka gani. To kaga ba abin da mutum yayi abin da hankali shi zai kwanta da natsuwa abin nan. Malam, duniyan nan ba komai bace, kada mu bari ta ruɗe mu ta samu mu shiga cikin abin da zai ja mana matsala. Ya fito ko? Saboda haka wannan shine abin nan ɗinsu. To kaga in bata zama matsatsa ba, kuma bata yi tsawon ba, bata wuce inda za a shikenan. Abu na uku, irtida'ul malabis allati fiha tashabbuhun bi malabisin nisa. Sannan kuma sa kaya wanda suka yi kama da kayan mata. Kada namiji ya riƙa sa kaya irin kayan mata, ko ya zama ɗan daudu ma har ya fara rangaɗe rangaɗe yana maganganu. Wa zalika yahrumu, wannan haramun ne shi ma. Faqad la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almutashabbihina min ar-rijali bin nisa'i wal mutashabbihati min an-nisa'i bir rijal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine ma maza waɗanda suke kwaikwayon mata, ko ta kayansu, ko ta maganansu, ko ta rangwada irinsu, ko ta motsi. Shi yasa shi namiji kullum so ake a gan shi da kazar kazar da motsi irin na maza. Ita ko mace ba a so a ganta da kazar kazar da motsi kuma irin na maza. Shi namiji yayi irin na maza, kada mace ta yi irin na maza, shi kuma namiji kada yi irin na mata. Kowa ya tsaya a matsayin halittarsa da aka yi masa. In mace ta murɗe jikinta ya murɗe saboda tana motsa jiki ko tana gudu ko tana wani abu, lalacewa take yi. Shi yasa aka hana ta tafiya ba takalmi. Shi kuma namiji aka ce ba laifi wani lokaci zuwa wani lokaci ya yawo ba takalmi, saboda shi yana yawo ba takalmi gaɓoɓin shi ƙarfi suke ƙara yi, su ƙara murɗewa. Ita ko mace dama ɗabi'a ta ta zama lakwalakwa, idan ta riƙa yawo ba takalmi ita ko murɗewa take, ta tashi daga matsayinta na mace ta koma matsayin namiji. Shi yasa ba a barin ta ta riƙa mugun wasa, tana yawan guje-guje, ko ta riƙa hawa keke, ko ta riƙa hawa wane ne wane ne, dan keke zai murɗe mata ƙafafu ne, ta zama ta koma ta yi ƙarfi yanzu gaɓoɓinta sun yi ƙarfi kamar ƙarfin namiji. So da kaga abun nan ne ba daidai ba ne wannan. Ko kaya aka zo da shi cikin gida, malaman fiqh duk sai da suka yi mana bayani cewa kada a riƙa bari mace tana ɗaukar kaya masu nauyi ko tana ɗaukar masu wahala. Waɗanda suke bari 'ya'yansu mata suke zuwa suna ɗebo ruwa a unguwannin da ba ruwa, su ta yawo da bokitai 'yan mata, ba daidai ba ne haka, kuskure ne. Aikin ka ne na gida kai ko aikin maza 'ya'yanka su yi wannan, ko kuma ka riƙa saye, amma a ce 'yan mata su za su riƙa ɗauko ruwa a bokitai suna zuwa suna ɗebowa a wani wurare, ba daidai ba ne, ba tarbiyya islamiyya ba ce wannan, ba daidai ba ne. Shehu Usman bin Fodiyo nan makaranta cewa in ka bari matarka ita take zuwa ɗebo ruwa, ko take zuwa nemo itace, ko take zuwa kasuwa ko da yaushe ta yo cefane da wane ne da wane ne, to da sallar ka da azumin ka da kake yi da hajjin ka, ka bari kawai, ba a so.
Ya fito? To da haka ba aikin su ba ne. Qala ba'd ulama al muradu at tashabbuh fi ziyyi, wato kwaikwayon su wajen kwalliya kenan, a riƙa kwaikwayon su, wa ba'd sifati, da wasu daga cikin sifofi, wal harakati, da motsi ma, mutum ya riƙa yin tafiya yana rangwade rangwade irin na mace, ko ya riƙa malƙaye murya, yana lankwasa murya kamar yadda yan daudu suke. Ai dan daudu da haka ya fara, da ya fara zama cikin mata ko yaushe ya fara zama, sai ya fara koyon ɗabi'unsu, ya fara abun nan, har sai ya ɗaura zane, shi ma ya ɗaura ɗan kwali, ya sa yan kunne a kunnensa, ya ce shi saboda shi ma ɗan daudu ne. Daga nan ya koma nan, to an tsine mai da ya riƙa yin wannan. Wani hawiha lat tashabbu fi umuril khairi, banda kwaikwayon su al'amuran alkhairi. In mace ta yi sadaka, namiji ya sadaka, wannan ba matsala, a kwaikwaye ta, ta yi alkhairi, a kwaikwaya, ba ana nufin komai ba. وروى أحمد وأبو داود وابن ماجه وغيرهم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم الرجل يلبس لبسة المرأة. An tsine ma, wato manzon Allah ya tsine ma namiji da zai sa kayan mace, wal mar'atu talbasu libsatar rajul, ko kuma mace idan ta sa kayan namiji. Wannan mun karanta shi a can cikin Riyadu Salihin, aka ce malamin yana sharhi, ya ce in kaman dan wasa ne, ba wai dan ta fita ba ko ta je wani wuri. Kamar misali yanzu mutum yana da mata, ya dawo da hular shi, kawai sai ta ɗauka irin ta ɗauka ta kafa ɗin nan, ta ce, "Ya ka gani, yayi man kyau?" Wannan dan gwadawa, dan ta ɗauka kawai ta gwada irin na wannan wasa, ba shi ake nufi ba. Ana nufin ta sa kayan ta ga ita ma kaman kayan maza za ta riƙa ɗinka, ta sa ta je inda za ta. Amma dan ɗan wasa kawai na ɗan min, ko kuma ka sagala babbar riga kawai, ka dawo ka sagala babbar riga kamar ranar Juma'a, ita ce, "Ka amma babbar rigar nan ta yi ma kyau," sai ita ma ta ɗauko ta kawai ta sa, ta ce, "Ni kuma ya ka gani a ciki?" Wannan da za ta sa ta cire ta aje, wannan ba komai, ba shi ake magana ba. Ya fito ko? Abin da ya gaya mana kenan. Da haka irin wannan, kaga wannan wani ɗan nishaɗi ne kawai ta yi, ba dan tana so wai ta sa kayan ko kuma ta sa su ta fita ta je wani wuri ba, ba tana nufin wannan ba ne. Wannan ana la'akari da abin nan ɗinta. Rawahu Ahmad wa ghayruhum an Abi Huraira. Yace la'ana shine nan ko. Na huɗu, irtida'u malabisi shuhra, mutum ya sa kaya irin na takama, shine shuhura. Ba takama irin wanda yana tafiya yana jin abun nan ba, a'a, shuhura wanda zai sa su saboda a ce ba mai su irin su duk a garin. Ya zo ya sa ɗinka mai wasu kaya wanda za a ce duk garin nan ba a san mai wannan kayan ba sai shi, ko ita mace ta sa su a ce duk garin nan ba a san mai wannan kayan ba sai ita. Ku duba nan, ba wai ma kaya ba kawai, waya fa. Wata ta je wai kasuwa, wai an saida mata waya, wai ba a kwana 3 ba ka ƙara saida ma wata irin wayan, shine take tsiya, wai ta ga ƙawarta da irin ta, don haka dole ne ita yanzu sai dai ta maido wayan a bata kuɗin ta ko kuma canza mata wata. Waya za a saida mata waya ba ta fi kwana 3 ba kuma ta ganta a wurin wata. Haka ne ko? Eh, na? To kaji ko? To balle kaya, wani zane, ita ce ita so take yi a sa wannan abun kada wani ya irin shi. Duk wannan aikin banza ne. A nan muka karanta a cikin littafin mu As-Sa'ada Bainal Wahmi wal Haqiqa, da aka yi maganan sa'ada, happiness, tsakanin happiness da gaskiya da illusion. Happiness, illusion, ko ga aka ce sarkin abun nan lokacin Iran, Shahin, wane ne shi sa waye ma ya ce ai mai carpet, carpet ɗin da ba mai irin shi a duniya. Aka zo aka yi mai carpet ɗin nan ba mai irin shi. Da ya ga kawai kamata, sai ya ce wai idan ya bar wanda suka yi kafet ɗin zai iya yiwa su yi ma wani, sai ya kira su cin abinci, ya ce su zo su ci abinci tare. Da suka ci abinci, ya sa aka kulle su a ɗaki, da aka tsitsiyaye masu ido, aka kashe su. Wai saboda kada kwaikwaye su zo wata ran su yi ma wani irin wannan kafet ɗin. To shi da ya mutu, sai da aka rasa wani rufe shi a garin su, kabari da za a rufe shi aka ƙi yadda, sai da aka nema mai alfarma wani wuri, a nuna mai shi ba kowa ba ne. Wahiyal malabis ash-shadha, shine mutum ya sa kaya wanda yake daban, ba a cika samun su ba. Amma ta'arafa alaihi almuslimun, wanda musulmi ba su san irin shi ba, shi ya je ya sa ai mai. Aw ma yusharu lil mar'i biha, ko abin da duk inda ya sai an nuna shi da kayan, likauniha fakhiratan jiddan, saboda yayi su kusan na alfahari, ba mai irin su. Wa yashtahiru bi lubsiha amru sahibiha, kuma mutum ya zama in ya sa ta mutum za a gano a ce wannan da gani sai wani, kayan nan ba mai su duk ƙasar nan ko duk garin nan sai shi. Wa nahu zalika, yawa one in town ko shikenan, ko abun hawa, wa nahu zalika. Wa kadhalika al-lubsu al-mutaqashifa alladhi la yashtahiru bihi ay labisuhu ma al-qudrati ala ghairihi. Sai dai kuma nan ma na shuhura kala biyu ne, ko dai mutum yayi na ƙololuwa dan a ce shi wane ne, Ko kuma yana iya sayan kuma tsaka-tsaki, shi kuma ya dawo ƙarshe don a ji tausayin shi. To duk an hana. Ya fito? Kada ka yi na ƙololuwa don a ce kai wane ne a alfahari. Kada kuma kana iya sayan daidai da kai gwargwadon hali, kai kuma kai ƙasa sosai don a ji tausayinka, a ce kai mai tawadu ne, a nemi taimakon ka ma ana nema a baka taimako. To duk kowane kai na shuhura kenan. Ka shuhura ta ɓangaren shahara ta girma, ko ka shahara ta ɓangaren wai kai mai ƙanƙan da kai ne, duk laifi ne. Na'am.
Malam, kamar 'ya'yan sarakunan nan mata in za su aurar da su sai an sa musu alkyabba. Shi wannan na lokaci ɗaya ne ba
Ni ban sani ba. Ya haɗa mace da alkyabba? To kai an tambaye ka, mace ce take sa ta dama cewa wai kamar 'ya'yan sarakunan nan za a aurar da su sai an yi masu alkyabba, an sa masu alkyabba. To wannan ba komai tun da na lokaci ɗaya ne, dama ba ƙoƙarin a maida ta namiji ake ba, ba ubanta ne asali mai sa alkyabba ba, ita yanzu me ya haɗa ta da ita? Ai mata irin nata kayan mana. Ba ka alkyabba za a sa mata ba har da wannan abun na baya, saboda dai ita a ce ita yar abun nan ce. Kai dai a ita tafiya. Allah ya sauƙaƙe. Wa hadha manhiyun anhu, shi ma wannan an hana, lima rawa Ahmad wa Abu Dawud wa Ibn Majah an Ibn Umar qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce man labisa ay thawba shuhratin albasahu Allahu thawba madalla. Duk wanda ya sa tufafi dan shahara a ce shi wane ne, to Allah sai ya sa mai tufafin kaskanci a lahira. Wa huwa hadithun hasan. Wa qala Shawkani, Imam Shawkani ya ce wal hadithu yadullu ala tahrimi libsu thawbi shuhra, yana nuna haram ne mutum ya sanya kayan da zai fita daban. Walaysa hadha al hadithu muhtassan bi nafis thiyab, ba ana nufin sai kayan da suka fi tsada ba, bal wa qad yahsulu dhalika liman yalbasu thawban yukhalifu malbusan nasi. Shi ma wannan mutum zai iya sa kaya kuma na ƙasa wanda ya saba ma abin da ya kamata irin shi su sa min alfuqara, liyarahu nasu fa yata'ajjabuna min libasihi, saboda mutane su gan shi su ma su yi mamaki da kayan da ya sa, wa ya'taqiduhu, kuma wanda ya kulla cewa abun nan ne. Qalahu Ibnu Rislan. Wa idha kana al-lubsu li qasdi al-istishhari, idan dai mutum ya sa kaya wai dan ya shahara fin nasi, fala farqa baina rafi'i thiyabi wa wadi'iha, to babu bambanci mutum ya sa kayan na sama ne ko ya sa na ƙasa, shi ma dan a ce shi kuma mai tsoron Allah ne yau ƙasa. Duk dai abin da ake so mu yi, mu yi ikhlasi, duk abin da za mu yi, mu yi saboda Allah. Wal muwafiq li malbusin nasi wal mukhalif, wanda ya daidai da kayan mutane ko wanda ya saba. La'anna tahrima yaduru ma al ishtihari, domin dai haramcin yana zagaye ne da cewa in ka shahara, in kai dan ka shahara a cikin masu tsoron Allah ya sa ka sa kayan, matsala. In kai akan ka shahara a cikin manyan gari, matsala. Ya fito? Irtida'u malabisin la tasturul aura, sai sa kaya waɗanda su kuma ba sa rufe al'aura ma, mutum ya zama al'auran tana buɗe, wani ɓangare ya zama ba a rufe shi ba. La tasturul aura kama malabisin riyadiyya, kaman kayan motsa jiki. Yawanci akan sa su ne in mutum zai sa kayan motsa jiki ya sa wanda za su matse shi ko kuma su riƙa nuna al'aura, ko mace ko namiji. Mace ta zo ta sa kambas, ta sa wando, ta riƙa yawo tubur tubur, tana yawo tana abun nan ɗinta. Wata ta ce likita ne ya ce ta riƙa motsa jiki saboda ta kusa haihuwa, to dole ne sai ta fito kan titi. Wani ta ce kaza, duk dai za ka yi ta jin maganganu la tu'addu wa la tusa wa ghairiha. Wal khuruju biha amama an-nas, ko a sa su kuma a fita gaban mutane, kaman kayan bacci. Kayan bacci shafafa ne, ba su da kauri, dama haka aka yi su don a ji daɗin kwanciya cikin su. To ba kayan da za a fito da su ba ne. Wata sai ta fito wandan sai ta rufe ta ɗaura zane a sama, ita kuma rigan sai ta fito da ita haka nan ta yawo ta kamun ƙirji. To duk ba shafafa ba ne, ba suna nuna wuya ba, suna nuna jiki. Haza haramun, ba za haka ba. Auratul wannan shine wanda za su iya wannan. Wal khuruju biha amama an-nas. Auratul rajul shi dai min as-surrati ila rukubataini, al'auran namiji dai daga gwiwa, daga cibiya zuwa gwiwa ne. Fal fakhadhani min al'aura, dan haka cinyoyin namiji al'aura ne. Wal muslimu ma'murun bi hifzi auratihi, shi ko musulmi an umarce shi da ya rufe al'aurar shi, illa an zaujatihi, sai dai matar shi, aw ma malakat yaminuhu, ko baiwarsa inda akwai yanzu ko babu. Fa an Bahz bin Hakim an abihi an jaddihi, an samo hadisi daga Bahz bin Hakim an jaddihi, daga kakan shi, kala qultu ya Rasulullah auratuna ma na'ti minha wa ma nadhar. Yace al'auran mu menene wanda za mu ƙyale, menene za mu bari, wani ne za mu rufe?
Qala ihfaz aurataka illa min zawjatika aw ma malakat yaminuka. Yace ka rufe al'aurarka gaba ɗaya sai dai ko matarka ko kuma abin da ka mallaka na bayi. Kun ji akwai 'ya'ya a ciki, akwai kaza. Qultu fa idza kana alqawmu ba'dhum min ba'd, idan mutanen da iri ɗaya ne fa, ba haka ake yi ba. Maza sai su zo yanzu ka duba fa ko kasuwa ne, sai wannan namiji ya fito kawai kwara wando, wannan ya kwara wando, su shiga bayi, ga su dan suna jere da juna suna ta labari. Ya aka yi ne yau? Na kira ka da zuwa ka ɗauka bai ce eh ba komi gaskiya yanzu abin. Wani ma yana cikin wurin yana waya, wani ya ta maganganu a wurin. Waya magana ka ce to ai bayi kuke yanzu, ya za a yi? Dama na farko sharaɗi an hana ka kana bayi ka riƙa magana. Na biyu an hana ka kana bayi wanda ke waje yana ganin ka ya gane kai waye a bayin, ko ka tsugunna ko ka juya baya, in dai ya ganka tsugunna kana biyan bukatan nan an yi laifi. Ku je can Makka ko Madina ku gani wani bayi ne zaka shiga kuma wani ya zo daga waje yana ganin wake ciki, ko akwai? Duk inda ka je ya kake gani. To shine asalin na musulunci. Amma wai irin waɗannan bayukan da muke a masallaci, a wani bayi haka ka shiga kawai, in ka shiga in ka tashi tsaye duk ƙirjin ka nan wani na gani, ko kuma in ka tsugunna ta baya ma ba matari gaba ɗaya ba marfi, kawai ka shiga kawai ta gaba ne ba gani, ta baya kuma da ya wuce ga duwawunka nan duk waje. Wannan sunan shi shirme, ba wurin zagayawa ba ne akai, kuma ba ya saba ma shari'a. Saboda haka ba za a yi ba, ba za a rufe, za a rufe ne a shiga bayin da za ka rufe ka kimtsa, in ka gama ka fito, sannan mutum ya ganka. Sadda kake ciki baya iya gane wake cikin nan, wake cikin nan, wake cikin nan, sai ka gama abin da za gama, ka buɗe ka fito, ka kimtsa, ka mai da kayan ka tsaf, ka kakkaɓe, ka gyaggyara inda za ka gyaggyara, sannan ba haka nan ka fito, sannan ya gane ashe da kai ne cikin nan, ba ya hange ka a ciki tsugunna ba kulum kana ciki kana da haka da kai, ba daidai ba ne. Ya fito ko? Saboda haka ko kuma wasu ce ai duk maza ne. Da can matan amarya fa in suka je gidan amarya da daddare duk sai su tuɓe riga su ya su su ta runguman juna su ce wai ai duk su mata ne, shedanun banza kawai. In an ce su da su ne, ce akai wannan ta gama man wannan, wannan ta gama man wannan, har su riƙa taba taba fa suke. Wai su ba komai, saboda duk in suka tashi wanka ko matsiyatan sai su shiga bayi su uku tare su yi ta wanka tare. To haka ne daidai. A nan ABU wata rana sai da aka zo a yi wani gagarumin rigima lokacin nan, saboda 'yan makaranta an hana mata, har yanzu ka'idan in ba an canza ba kuma haka take, wai su mata laifi ne maza su zo hostel ɗin mata, amma ba laifi ba ne mata su su je hostel ɗin maza. An ganta can ba matsala ba ne. Sai kawai su je, wasu sai su je lokacin kawai sai su shige ɗakin maza. To in an zo shiga bayi, wani sai yana cikin bayi sai ya ga mace ta shigo, ko yana wanka ya ganta ta shigo, shi kuma wanda ta zo wurin shiga su yi wankan tare su fito. To su ya su ko dama inda suke hostel ɗin 'yan mata, kawai dan ta ga wata a bayi, wata ta ga wata da ta leƙa kawai ta je ita kai ita ta matsu, ita ma ta shiga kawai, ta ce ai mace ce 'yar uwarta ba komi. Ko mace da mace 'yar uwarta ba a ce su ga al'aurar juna ba, sai da lura, sai da dalili. To balle ma ai rashin sa'a kuma ke musulma ce ita ba musulma ba ce, mummunan ɓanna. Saboda haka aka ce ihfaz aurataka illa min zawjatika, ka riƙe. Qultu ma fa idza kana alqawmu ba'dhum min ba'd, idan mutanen iri ɗaya ne fa ya za a yi? Sai ya ce fa in istata'ta alla yaraha ahadun fala yarayannaha, idan dai zai iya yiwuwa ka tara al'aurarka ba wanda zai ganta to kada a ganta. Alhadithu rawahu al-khamsa illa an-nasa'i wa isnaduhu hasan. Wal fakhidani, saboda haka cinyoyi guda biyu, ku ji cinya min al'aura, al'aura ce. Liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, dan annabi ya ce ma baina surrati ila rukbati aura, abin da yake tsakanin cibiya har zuwa gwiwa na namiji al'aura ne, na mace ko ta wuce haka ba. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa ghayruhuma wa an Amr bin Shu'aib am Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi wa hadha isnadun hasan. Wa sahha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ya inganta manzon Allah ya ce al-fakhidhu auratun, cinya al'aura ce, a daina barin ta buɗe sai da dalili. Wa sahha anhu al-amru bi taghtiyatiha, sannan ya inganta annabi ya ce a rufe cinyoyi. At-tahawunu bi akhdhi zina inda al-masajidi, sakaki da rashin yin kwalliya in mutum zai je sallah kuskure ne. Lokacin da mutum zai je sallah kawai shiga masallaci gaja-gaja, wani bai wanke baki ba, wani kayan da ya nuku-duku da su, wani yana da wata jallabiya ita ce tawul ɗin shi, ita ce rigar sawa zuwa masallaci, ita ce rigar kwance shi a falo, ita ce rigar kwance shi a ɗaki, da ya tashi sai ya tafi masallaci. Amma in an jima in ka gan shi baka gane shi, Ya rangada kwalliya zai je ofis, ya wanke baki, ya taje kai, ya yi wanka, ya sa kaya masu kyau. Amma sallah asuba wani ya zo kusa da kai, in ka ji wani dam, malam, sai ka sha mamaki. In ya dawo daga masallaci yana so ya ma matar shi magana ko sai dai ta riƙa haka, tana haka, tana goge fuska kamar ana gumi da sassafe. Gumi ake yi, bom bama baman warin bakin shi ne take ji, saboda bai wanke baki ba ka yi tashi tafi masallaci. Ba daidai ba ne, kuskure ne. In ka tashi daga bacci, abin da ya kamata ka yi na farko kafin ka shiga cikin masallacin nan, ko da za ka rasa sallan nan kai kai kadai, to ka wanke bakinka. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda wani zai kwanta yakan ci albasa, wani ya ci tafarnuwa. In ka je masallaci ka ci tafarnuwa, Annabi cewa kada wani ya kuskure ya kusanci masallacinmu matuƙar ya ci albasa ko ya ci tafarnuwa. To in ko ka san ka ci, ai kamata in ka tashi da asuba kafin ka je masallaci ka wanke bakinka. Ko ma baka ci ba, in ka kwanta, yana daga cikin lokutan da ake son wanke baki, musamman lokacin da kai bacci ko kai shiru da yawa ko kai magana da yawa ko ka ci abinci sosai. Duk wannan lokuta ne da ake so a wanke, ko ka daɗe baka ci ba, duka wannan yana iya sa bakinka ya canza. To sai ka wanke bakinka lokacin da kaga zaka shiga masallaci. Kada mutum ya shiga da wannan datti ko kaya. Nan muka karanta daga cikin kurakuran masallaci, ko safarka ce ta daɗe kana sawa, kar ka shiga da ita masallaci. In ta daɗe ka shiga, in kai wani ya sujada kusa da kai, sai ya ji gum na safarka. To in ka zo sai ka cire safarka ka aje waje tun da ta yi datti, kar ka shigo da cikin masallaci da datti. Ya fito ko? Fassalatu. So nake mu karasa wannan, mu zo wajen inda jannan na thaniyan libasul mara. In mun gama na namiji sai na mace, in Allah ya kai mu sai mu dora. Ya kuri. At-tahawunu bi akhdhi zina inda al-masajid ne, wa hadha mukhalifun liqawli an-nabi, liqawli Allah ta'ala: ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku riƙi kwalliyarku a lokacin kowane, ba masallaci ba ne nan, almasjidu nan huna as-sala. Lokacin da koyaushe za ku zo sallah, to ku zo da kwalliya, ka shafa ɗan turaren ka, ka shafa ɗan rigar ka, abin nan ka san za ka je da rigar ka sagale ta, ka abin nan ka tukuikuye, ka samo jallabiya ka sa ka tukuikuye. Amma an jima za ka fita wani wuri, ka ga mutum da kwandalelan kanshi ya zo sallah asuba, ya zo abin nan, amma in an jima in yayi kwalliya baka gane shi. Da yawa akwai wata unguwa da na taba zauna, wallahi malam, da rana in mutane suka fito ko haɗuwa kai da mutum a wani wuri baka gane shi, saboda wani shi tun da na san shi da jallabiya ɗaya nake ganin shi a sallah asuba da kwandalelan kai, jallabiya kwandalelan kai, jallabiya ɗaya kwandalelan kai. Wata rana na gan shi kawai ya sanya manyan kaya, kawai mun haɗu da wani, ya ce malam, na ce ah ne haka ne ake ce ah we dey for, na ce ah na ah ya kai, ya ce shi ne fa muna sallah gashi. Na ce to na gano ka, ai ka canza ne sosai. Yana zo ne masu nasiha, na ce kun ga ba daidai ba ne mutum ya ta zuwa nan sallah da kwandalelan kai waje da jallabiya guda ɗaya. To da rana mu haɗu wani wuri kuma mu iya gane juna. Mu riƙa shigowa da irin sifar da ake sa ran ana ganin mu da ita. Amma jallabiya guda ɗaya, wata ma ta kokkoɗe, ta zazzage, ta zazzage, ta yi ba kauri ba kyau, zai zo da ita. Wani ya zo da wata kamar singil, wani ya zo da riga daban, riga wando daban, riga daban, ya zo sallah. Ga wannan wando na jeans, ga riga ta abun nan, wani riga shadda sai ya ɗauko, ya sa shadda mai kyau jiya, yanzu sai ya ɗauko ga wannan nan na shadda kana gani mai kyau, ya ɗauko wata jallabiya kuma buzu-buzu, ita kuma ya sa. Nan masallaci ne, ba daraja. Ai alaman shiga kaya kala daban, wando daban, riga daban, ba alama ce ta arziki ba, ba alama ba ce ta mutunta abu. Kwatanta yanzu in mutum ya sa takalmi gamin bauta, ya ka gamu da shi a hanya, ba ka jin wani abu? Ka ce ya aka yi sa takalmi gamin bauta? To takalmi ne ya fi muni akan gamin bauta, akan riga taguwa daban, wando daban. Ku duba fa Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai fida kwalliyan mutum, ko za a faɗi mutum yayi kwalliya, sai a ce an gan shi da kaya asin da asin, kenan riga da wando iri ɗaya. Baya daga cikin alamar kwalliya a ganka kawai ka sa kaya riga daban wando daban. Kuma wannan ana yin shi ne kawai a masallaci. Ka taba ganin ango ranar ɗaurin auren shi ka ga rigar shi daban wandon shi daban? Wa taba gani? Malam Sani, ka taba ganin ango ranar ɗaurin auren shi riga daban wando daban? To me yasa sai a masallaci? Ba daidai ba ne. Saboda haka ka gani wani sai rigar shadda, ga rigar shadda, ga wata jallabiya ya sa. Riga musamman jallabiya mai guntulallen hannu, su Larabawa ba sa yin komi da ita sai wajen cin abinci. Don haka idan suka ganka da ita a masallaci, gani suke kayi rashin mutunci na ƙarshe. Riga hannunka nan waje, iya hannunta nan.
Kawai ka zo da ita masallaci, wannan irin yar jallabiyan nan mai layi layi mai wani guntulallen nuna rigar bacci ce su a wurin su can. Mu lokacin da muke makaranta, in ka sanyo ta ba za su baka ka shiga maɗa ba, wurin cin abinci da muke shiga mu ci abinci, in ka sanyo wannan rigar ba za su baka ka shiga ba, dan za su ce wajen cin abinci waje ne na darajantawa, za ka haɗu da 'yan ƙasashe daban-daban, kamar yadda ka san ziyara ne kai, to ya za ka zo da wannan rigan kuma kowa ka haɗu da shi 'yan ƙasashe daban-daban da riga mai wani riga mai guntul, ana ganin nan ɗinka duka ko ina? Ba daidai ba ne, balle ranar Juma'a, ina ba zai yiwu ba. Amma mu nan to wani ma ya je daga gajeren wando da wata jallabi, kuma a ɗaurin auren shi baya da za a yi haka. Iqbalun fassalatu iqbalun ala Allah, sallah kaman fuskantar Allah ka zo, wa haqqun an tu'khadha zina lidhalika, wannan ko ya cancanci ai kwalliya. Wa an yatadayyaba al-abdu, ku jima har banda ƙari, in zaka masallaci ana so ka shafa turare. To amma ku kalli samari, wani bai taɓa sa turare in zai je masallaci ba, amma kaga da zai je wurinta dab sai ya sa turare, ya sa kaza, ya sa kaza. Wasu ma har da can wai sadda ba waya, in ana kira, wai in yaron ma da zai kira ta yazo sai ya feshe shi da turare sannan ya je ya kira ta, saboda kada yaron mai kira ma ya je a jiwari. In ba ya sa ba kuma duk da haka, in dai mace ce ta ki son ka, abu mai sauƙi ne wurinta. Ka sai naka, ka sai mata nata, har kuɗi in za a bata, har wani envelope aka yi da mai kamshi, in za shi envelope ɗin kamshi, in za ka sa kuɗi ciki sai ka fesa su, kuɗin ma sai ka samo sababbi duk ka sa a ciki ka bata. Duk da haka nan tana iya ƙyan son ka in dai mace ce, lamarinta ba abun mamaki ne. To amma mutum ya kwatanta, inda yanzu wajen budurwar shi za a sai ya tafi bai wanke baki ba, ko ya tafi bai sa, sai fa yayi kwalliya, ya sa kaya, ya duba, ya duba madubi, ya tace kai, ya ƙara dubawa, ya ƙara dubawa, saboda zai je wurinta. Amma mutum zai je gaban Allah kuma ya je gaja gaja, ba daidai bane haka, kuskure ne. Ka gyara wannan abun nan, a gyara haka. In za a masallaci a gyara, ka dan samu ka dan shafa turare, ka sa turare a aljihun ka riƙa shafawa za ka shiga sallah. Mutum kana iya zuwa wata rana ko kai kanka ka cutar da wani, ko wani ya cutar da kai, ya zo ba kwalliya shi ba abun nan ba. Wa yaqta ar-rawahi al-kariha, mutum ya yanke duk wani wari mara kyau. Fa inna hadha min akhdh zinati al-mustahabba, wannan ana son mutum ya haka. Na bakwai, lubsu ma fihi musawwiratun fi dhawahil abun nan ba, mutum ya sa kaya wanda yake akwai hoto, ko riga mai hoto, ko riga mai wani abun nan jikinta, musamman ma in abun da aka sa hoton jikin shi mai rai ne. Ka sa riga wadda akwai hoto ko a gaba ko a baya, wanda asalin abun mai rai ne, ka shiga da ita cikin masallaci, kuskure ne. Wa khasa suwarul kuffari, musamman ma hotunan kafirai, al min mutarribina aw la'ibina, na irin waɗanda suke yan wasa ko yan ƙwallo, waɗanda suke aw ru'asa ko shugabannin ƙasa, aw mashhurina ko wasu shahararrun mutane. Falubsu ma fihi suratun min al insan aw al haywan aw at-tayr muharramun. Mutum ya sanya hoto a jikin rigarsa wanda hoton mutum ne, ko hoton wata dabba ne, ko hoton wani tsuntsu ne, haram ne. Shi yasa idan za a sai ma mata kaya, aka ga zane mai tsuntsaye ko mai agwagwa ko mai ɗawisu ko mai tantabara ko mai shaho ko mai wani abu, kada so masu irin shi, sa shi haram ne. Saboda waɗannan hotuna a riƙa yin sallah da su masifa ne, ko ba su lalata sallar ba gaba ɗaya sun rage mata lada. Wa dhalika lil adillati al kathira, wannan saboda hujjoji da yawa, fi tahrimi taswiri, na haramta waɗannan abubuwa, wa ta'liqi suwar fil baiti, haka nan rataye hotuna a cikin gidaje. Wannan shine babban masifa. Hoto a falo, a sa hoto a falo a kakkafa, babban illan da zai ma mutum guda biyu ce. Na farko dai mun karanta, idan a gida aka karanta Ayatul Kursiyu kuma akwai hotuna jiki, to duk shaidanin da ya shigo sai ya laɓe bayan hoton nan, ba abin da Ayatul Kursiyu za ta yi masa. Na ɗaya kenan. Na biyu, mutum ya zo zai mutu aka yi mai kalman shahada, akwai hotuna a cikin gidan nan, zai wahalar gaske kalman shahada. Idan mutum na uku, idan mutum ya samu matsalan shaidanun aljanu suka bata mai tunani ko suka bata mai wani abu, har in za a yi mai ruƙuya, in ba a cire hotunan nan ba, duk abin da za a yi ba zai tasiri ba. Karanta, yana nan cikin littafin da Sheikh Wahid Abdulsalam Bali ya rubuta, wanda yake cewa Wiqayatul Insan min aljinni wa Shaitan, yanda za a samu kariya a kare dan adam daga shaidanin aljani da shaidanun abin nan din kariya, waɗannan su ne. Kuma sannan abu na huɗu, mala'ikun rahama ba sa shiga gidan da yake akwai hoto ciki ko akwai abun nan ba, ko akwai kare, ba sa shiga wannan gidan. Haka don haka a kiyaye. Ya fito ko? Saboda haka wannan kenan fihi tasawir.
Fa dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi ne ma aka ce walamma ra'at Aisha ay ko walima rawat ne Aisha radiyallahu anha ay nasabat walamma ay rawat ko a Aisha annaha nasabat sitran fi tasawir. Yace walima rawat ne Aisha, wato Aisha saboda abin da Ummul Mu'minin, an ce akwai dalilai da yawa, sai aka ce kuma da abin da Ummul Mu'minin ta ruwaito cewa annaha nasabat sitran fihi tasawir, ta taba sanya wani labule akwai hotuna a jikin labulen. Fa dakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa naza'ahu, annabi ya shiga sai ya cire shi. Qalat qata'tahu wa wisadataini ay fakana yartafiqu alaihima. Saboda haka sai kawai da ya shiga, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai aka yage wannan mayafin. Ta ga annabi ya ki shiga, ya ki shiga ɗakin ta. Saboda haka dai nuna masu wannan hotunan ne, ta ce sai ta yanke shi ta maida shi guda biyu, ta maida shi kaman fulo ana tattaka shi saboda abun nan ɗinsu. Qala ahlul ilmi wa yahrumu ala dhakarin wa untha lubsu ma fihi suratu hayawanin. Ya haramta ga namiji ko mace ya sanya kaya wanda yake akwai hoton dabba a jiki, wa ta'liquhu ko ya rataya shi a wuya ko ya sa a bango, wa satarul judri bihi ko ya labulan bango da su. Wannan yin su wa taswiruhu kabiratun hatta fi satrin, azana su koda a cikin labule ne, wa saqafin ko a rufin ɗaki, wa ha'itin ko a bango, wa saririn ko a gado, wa nahwihima, duka kada yi shi yafi. Wa lubsu ma fihi suratun lil kufr ko wannan lil menene naku lil kafarati fihi nau'in wa ijabun bihim. Mutum ya sanya wani hoto wanda yake surorin kafirai ne, ai akwai alaman suna burge shi ne. Wanda zai zo ya ɗauko rigar Beckham ne ko wane ne ko Ronaldo, shi yanzu ma yayin shi ya kare ko yana nan, oho, da dai an yi su ai Ronaldo ne, wane ne wane ne, har da duk da an yi su, an yi Pele da can baya, an yi wannan, an yi dan Brazil, dan wane ne dan Brazil ɗin nan, Maradona ko, wanda bayan ya gama yayin shi ma aka zaka ce ba sai an kulle shi ba, an gane wai yana shan koken ne ma da yake dribbling mutane da waye waye, aka yi ta rigima, aka yi ta abun nan ɗinsu. Da duk rigunan su mutane sai su samu su zo su sa, ko wasu mata waɗanda suke irin yan a bakin rafi, a ɗauko wata mace ko mutum ya tawo da rigar ta jiki da beach da wane ne, diya ta yawo yana sawa jikin riga. Duk wannan ba daidai ba ne. Kana ganin sun burge ka ne shi yasa ka sa kayan su kana yawo da su. In kuma talla kake masa, to kuma kana talla baka samun kuɗi, domin wanda ake ɗauka a sa, in su can ne suka ɗauko rigar wani abu suka baka na sa, to in su ne suka sa can kuɗi ake biyan su. Duk rigar da ka sa kana yawo da rigan, in rigan makilin ce aka yi ma yanzu kana yawo da ita rigan, to su kuɗi za su riƙa biyan ka, dan ka zama poster, ana yawo da kai ana talla. To nan muko a banzan bazara, in aka baka rigan ma sai kai ta tsalle, ka ɗauka kai ta sa ka dai masu talla. Wa hadha min al bala'i, wannan yana cikin masifa. Da annal kafira yabghidu wa yakrahu wa yubghad, ai shi kafiri kin shi ake yi, wa yukrahu ana kyamansa li kufrihi, wala yu'jabu bihi, ba a yin wani abu da zai burge mutane, wala yu'azzam wala yuhab, ba a girmama shi, ba a nuna ana son shi. Wallahu musta'an. Na ƙarshe, at-takhattumu bidh-dhahabi lirrijali lizinatin aw zawajin aw ghairi dhalika. Yin zobe ga maza, su zobe na zinariya an hana, sai dai azurfa. Azurfa ce kawai aka ce maza an ba su dama, amma zoben zinari namiji yayi ko dan saboda za ya aure, a yau guda biyu, ita ta cire ta sa mai, shi ya cire ya sa mata, kuma na zinariya ne, wannan haza haramun. Amma ita ana iya bata, ita mace ta samu ta sa zoben zinariya, amma namiji an tsaida shi ne a azurfa kawai, kada ya sa zinariya. Ghairu zalika, ko wajen aure. Wa libsu dhahabi la yahillu lirrijali, sa zinariya bai halatta ba ga maza. Li qawli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, uhilla adh-dhahab wal harir lil inath min ummati. An haramta zo zinariya da alharini, silk kenan, an halitta shi ga mata daga cikin al'umman musulmi, mata za su iya sawa. Wa hurrima ala dhukuriha, amma an haramta ma maza. Rawahu Ahmad wa Tirmizi wa Nasa'i wa huwa hadithun sahih. Wa anil Bara bin Azim qala nahana, yani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya hane mu an khawatim, akan zobuna, au an takhattumin bidhahabi, au mu yi zobe da zinariya, ya hana. Lil hadithi rawahu al-Bukhari. Wa fi sahih Muslim an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'a khataman min dhahabin fi yadi rajulin fanaza'ahu wa tarahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani daga cikin sahabbai ya sa zobe na zinariya, Sai Annabi ya zara zoben, ya jefar da zoben. Wa qala: ya'midu ahadukum ila jamratin min narin fayaj'aluha fi yadihi. Yanzu ɗayan ku zai ɗauki, zai yi wof ya dogara ya ɗauko wani hoge na wuta daga abin nan, sannan ya ɗauka ya sa a hannun shi. Saboda haka yanzu kamar mutum ya ɗauko wuta ne ya sa a hannun shi. Annabi ya hana. Kuma kaga da yake su suna jin magana, da ya jefar da zoben da Annabi ya shiga gida, sai suka ce, ka ɗauki abunka kawai, ba cewa ya kada ka yi amfani da shi ba, kada ka ƙara sawa ne. Ya ce, Allah kiyaye, Annabi ya anshi abu daga hannuna ya jefar sannan ya ƙara ɗauka, ba ni ba shi. Malamai suka ce da ya ɗauki zoben nan, da shi da ya ɗauka da waɗanda suka sa shi ɗauki zoben nan, da sun faɗa cikin wutar da ba za su iya fita ba. Ya fito? Fa hadha nahyu an khatami adh-dhahabi amun fi jami'i aghradihi. Wannan hanin da aka yi game da zoben zinariya a duk manufofin, fala yubahu lubsihi li zinatin aw li khitbatin wala zawajin wala irda'in li mahdin. Yace ko bai kamata ba a ce an zo ana abun nan ne, bai halatta ba a sa wannan zoben a ce na namiji ne don wajen kwalliya ko neman aure, wala zawajin ko aure, wala irda'in limahdi, ko za a ciyar shayar da yaro ƙarami a ce abun nan ba do a shirya wani abun nan ba, a yaddar da wani dan wani abu da aka yi na wani abu ba a yi, ba a shirya wata magana da shi a ce a ba da limuhdin dan gansar da wani da za a limuhdin ne, ko gamsar da wani da za a yi makyauta, a ɗauka a ce an sai mai shi dan a ɗauke shi a girmama shi, kamar wani shugaba ne a so zoben zinariyan shi a je a yi mai kyauta da shi a bashi dan a ce ya ji daɗi, ba za a yi ba. Ya fito ko? To mu tsaya nan. Wannan fa abin da ya shafi maza kenan a ɓangaren kaya. In Allah ya sa muna raye, sati mai zuwa za mu yi abin da ya shafi ɓangaren mata, su kuma nasu kurakuran su kuma da suke yi a wannan ɓangare, shi ma yana da dama. Insha Allah ta'ala sati mai zuwa za mu ci gaba in qaddara Allahu lana al-baqa. Na roƙon Allah tabaraka wa ta'ala taimake mu. Na agogo shi ma namiji ya sa? Ai zobe ma min babi aula, an hana shi zobe ma balle agogo, ba zai sa ba, sai dai in akwai larura. Amma agogo ma ba zai sa ba, namiji ba zai sa agogon zinariya ba, amma in azurfa ne ba komi, amma ya sa agogon zinariya ba zai yi, baya halatta. Ko da wanda suke ce ma gold plated, in dai abin a zinariya an sa ta da yawa ne, ba zai yi ba, sai dai in kaɗan. Inda kawai aka ce namiji zai iya amfani da zinariya in ya zama dole, inda aka yi ta kamar sarƙa saboda ɗaure mai haƙori, an ce ita ce magani, za a iya tsaye da haƙori, suna magani. Ko kuma aka ce idan hancin shi ya gutsure, aka ce to za a iya mai operation, abin nan ba, abin nan surgery. Ana yin surgery da zinariya a hanci da ita, sai ta haɗu da hanci, sai ta zauna lafiya lau, saboda asalin zinariya ita ma ƙasa ce. To shi ɗan adam halittar shi ba abin da ke tsayawa jikin shi in an mai aiki kamar zinariya. Da haka in an mai aiki da zinariya dan hancin shi ya gutsure, aka yi mai hancin zinariya aka liƙa ya tsaya, sun ce ba komi. Wallahu alam. In dai hanci ya gutsure ai ba magana. To in ya gutsure aka ce to in an ma mutum sajari, in an mai sajari da zinariya, aka yi mai hancin zinariya aka liƙa hancin, to yana tsayawa. Eh, suka gane hancin ne ya su bi hancin. In ka gana bin kada guduwa sai ka rugawa. Ya ce in Najeriya suka gane hancin nan da zinariya aka yi shi, ai sai sun bi ka sun gutsura hancin. Na? Eh, dukansu. Na? Ko an su ne ma dama an ce da tsuntsaye ko na dabbobi ko da tsuntsaye. Ai tsuntsaye abu masu rai ne, asalin su ba abu masu rai ba ne, har da tsuntsaye ba a aje su mutum. Na'am. Aka sa shi? Eh, ba sa shi a cikin nan cewa kada a yi ba, dukansu ba amfani da su, a ce mutane maza su yi amfani da su ba. Eh, ka ce wai saboda a sa shi a wajen hancin? Oh, eh.
Aka hana su za su amfani da shi na zinari.
Eh.
Ce ba diamond ya fi shi tsada, amma ba sa shi ba.
Ai ba tsada ake kallo ba, ita shari'a kawai abin da ta ce haka ake tsayawa. Zafin magana akan zinariya da azurfa ba, kaga an yadda a yi amfani da azurfa ma namiji zai yi amfani da ita ko wajen agogo ko wajen zobe ko wajen abin nan ba, amma aka ce kada ya amfani da zinariya. Ba tsada ake kallo ba, kawai shari'a ake kallo. Mata amma za su yi amfani da shi. In an je lahira ne aka ce wannan za mu yi musharaka da su duka, amma mu ban masu wannan. Ya ce da waɗannan shagali da waɗannan irin abubuwa duk an ban makafirai su su yi a nan, amma al'umman manzon Allah sai an je lahira. Ai ba su ake mu zama 'yan duniya ba. Allah ya ba mu mafita. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وبارك على إبراهيم كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا وإلى عمل أهل الجنة اهدنا. توفنا وأنت راض عنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. صل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ya ce a tuna maka magana littafin.